Yau cikin ikon Allah da rahama ƙudurarsa na ɗauko wata darasi ne na mental health. Idan an ce mental health, to tarin yawa matanmu musulmai, ko mu ce mu irin yadda muke rayuwa a inda muke rayuwa, ba mu taɓa sanin abin da ake kira mental health ba. Idan an yi magana, dukkanmu muna gani kamar muna da lafiya, sai mu riƙa ganin juna kamar muna da lafiya. Amma at the end of the day masifu ya same mu wanda yana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa, amma ba ma zuwa. Saboda problem ɗinmu shine duk lokacin da aka ɗaga ido aka kalle mu, idan aka ce ma mutum yanzu baki da lafiya, in har aka buɗe baki aka ce yau baki da lafiya, sai aka ce mu je mu ga likitan ƙwaƙwalwa, misali psychiatric doctor, ana faɗa da turanci ko a ce psychiatric doctor, ana cewa psychiatric doctor sai a ce wu ta haukace ko ya haukace sam. Amma dai idan ciwon ido ya same ki, za ki ga likitan ido, lafiyar ki galau. Idan ciwon kunne ya same ki, za ki je asibiti, za ki ga likitan kunne, lafiya lau, ba matsala. Idan har ciwon jiki, abubuwa namu na mata, za ki je ki ga asibiti likitan mata, wannan ba matsala ba ne, duk za ki gani. Amma abu guda ɗaya da muke samun challenges a kai, wanda kuma yadda kike zuwa ki ga likita ya baki maganin zazzaɓi, ya baki maganin typhoid, ya baki malaria, ya baki na cerebral malaria na duka. Kun gani yanzu akwai cerebral malaria wanda yake kaman aljanu, zaki gan shi kaman aljanu, yana kama gadon baya, yana kama kashin bayan da muka sani. Idan yayi wannan cerebral malaria din, zaki ga mutum har yana taba ƙwaƙwalwa. To idan ba likitan kwakwalwan ba ne, ba za a taba gane menene ba. Mun gane wannan? Yau damuwa iri-iri ya damu mutane, wanda so tarin yawa zaki ga wani abin da wata matan take yi wallahi ba lafiya ba ne, mijin wani abin da yake wallahi ba lafiyayyen abu yake yi ba, amma sai ki ɗauka yana da lafiya. Kuma da za a faɗa ce ya samu matsala fa, zaki ga za a ce ta masa sharri, dangin su za su zo, dangin matan za su zo, a zo a yi ta yaƙi sai aure ya mutu a ta, saboda ba ma son gaskiya. Ba kuma ba ma son gaskiya ba ne, muna taƙaita ne da ilimi a wuri ɗaya, wanda ba ma yadda mu buɗe ƙwaƙwalwa. Mun ɗauki lokacinmu mun ɓata shi a wani aiki na daban, wani aiki na daban. A matsayin ki na mutum, a matsayina na mutum wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko mu duniya, ya baza ilimi, ya baza ilimi iri-iri. Wallahi ba ilimi ɗaya ake koya rayuwa ba. Dole ki koya abin da zai amfana da ke. Yau a matsayin ki na ya mace da kika aihu, lokacin da kika aihu, ai ba cewa ka sai da a asibiti aka nuna miki position ɗin da ake bada nono. Haka ne ko ba ku ba ne? Position din ba da nono ko sai da aka nuna miki abin zaki daga haifuwan jariri zaki ɗauki tono ki dura mishi, wannan aikin san ilimi ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Zaki tashi ne a matsayin ki na musulma ki ce kowane sutura shine suturan ki, wannan ba ilimi ba ne? Yau da muka zo kuka taru a gaban malam, ana taimako ilimin kuka zo nema a watan Ramadan, ku samu albarkacin Alkur'ani. Kun kwanta a gida, da wacce ta kwanta a gida da ku da kuke cikin masallaci ya zama daidai? Ba zai taɓa zama daidai ba. Saboda haka is very important duk lokacin da aka ce, shi yasa mun yarda da cewa akwai mental health, shi yasa wannan abin yake damu mu a rayuwa. Muke zama, zaki ga in abu ya faru sai a dinga banka mana hayaki. Wannan yasa muka yadda da bokaye, muka yadda da 'yan tsubu, amma dai ba mu yadda da likitocin ƙwaƙwalwa ba. Wannan yasa majority likitocin ƙwaƙwalwa yau in kika je, muna da babban likitan ƙwaƙwalwa guda ɗaya ne, duk sun watse, kowa ya tafi Turai kawai, sun tafi inda za su yi aiki. A nan babu. Wannan shi ma ana ta roƙon shi ne ya zauna, shi kaɗai ne babban likitan ƙwaƙwalwa wanda ya rage mana yanzu, ya rage mana. Dalili, babu aiki. Mun gane, babu aiki. Kuma abubuwa da yawa yana iya faruwa ya taɓa kwakwalwan ɗan adam wanda ya kamata ki sani. Wallahi ko kina da lafiya ko kina baki da lafiya, abubuwa da dama kuma ko ciwon wannan irin cututtukan zai iya same ki, ki zo ki yi sake kin kibin azkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa mana. At the end of the day sai kuma aljanu kuma su ma su zo su shiga. Kin gane? Duk wanda ya kibin Allah, ya kibin ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai matsala. Yau mun zo mun zauna cikin abubuwan da ya fi damun mu har yake taba mana ƙwaƙwalwa, akwai lalacewan ƴaƴanmu, akwai lalacewan ƴaƴanmu. Wannan lalacewan ƴaƴanmu kuma, ki duba in duba, tarbiyyar mu muka ba da tarbiyyar da hannunmu. Mun gane? Mu muka ɗauki tarbiyyar nan, muka ba da tarbiyyar nan da hannunmu, har yara suka samu matsala, aka samu matsala daban-daban, haka muka yi da kanmu. Mun gane wannan? Wanda ke ya kamata ki gyara, ni da nake zaune akan kujerar nan ya kamata mu gyara. Amanan ku ne. Mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaye ne, za a tsere mu gaba ki ɗayan wallahi tambaye maka abin da aka ba mu kiwo. Kar ki ɗauka ƴaƴan makota ba za a tsere ke ba wallahi. Abin da muka sani kawai, kar ki ɗauka mijinki ba za a tsere ke ba, kar ki ɗauka ƴaƴanki ba za a tsere ke ba wallahi. Dole za a tsere mu. Ni kullum ina tambaya, kullum ina tambaya, idan aka tashi ƙananan maganganu da abubuwa, ana ɗaga yatsa a nuna mana yatsa, sai ki ji ana cewa matan Hausa Fulani kina yin wani abu, sai a ce Hausa Fulani. Baya ba ku haushi? Baya ba ku haushi? Baya ba ku, ku tsaya ku ji, baya ba ku haushi?
Da yana ba mu haushi ko da tuntuni da mun gyara. Ai ba haushin kawai ki ji haushi ba ne, haushin shine abin da aka faɗan nan ki duba ki gani, ina yi ko ba na yi, mu tare da ni da ku mu gyara. Shine problem ɗin. Auren mu barkate, rikon 'ya'yan mu barkate, zamantakewa da makota barkate. Mu da muke da Musulunci da aka koya mana komai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana komai da komai kafin ya bar duniya, amma mun kasa, mun ɗauko wata al'ada mun shafa wa kanmu, mazajen mu ba za mu iya ba. Ke kina zaune, abin da kika sani shine kawai a zo kawai a haɗa ki da wata mata, kina ta fama from one end to another. For how long za mu yi wannan? For how long za mu yi wannan? In an zo an ce ana magana a yaranmu ne fa za a wuce, ba su san darajar babba ba. Musulunci ya koya mana rashin kunya ne? Musulunci ya koya mana sanin daraja da kima na babba. A yaranmu ne zaki ga yarinya tana yi wa malami rashin kunya ta sa mishi suna. Yaranmu ne, ƴaƴanmu maza su ne zaki gani yaro musulmi wai ba zai koyi tarbiyya irin tarbiyyar da muka saba na Musulunci, mu ga tarbiyya irin namu ba, sai ki ga ya ɗauko wando ya koyo wata bala'i ya sa ass down. Kina zaune, ubansa na zaune ana kallon shi, ba mai ce mishi bari. Ya je ya ɗauki wai dan yana Napep ko yana Napep, saboda ko yana acaba, wannan symbol ne na yan Napep da yan acaba, sai ya ɗauki kai ya yi jiga-jiga, ya riƙa sa an tara kudan bayan gida a kansa, ya fita ya ass down, kuma ba mai ce bisa. Sai uwa ta yi dariya ta ce, "Ai wallahi ba matsala ba, yaran zamani ne, ya za a yi, yaran zamani ne." Wallahi gobe ba zai iya kula da ke ba. Yaran mu ne yau muka waye gari sai ki ji yarinya mata tana gaya wa 'ya'yanta wai kar ta taya 'ya'yan kishiya aiki. Gobe za ki tsufa yi. Training ɗinki ne, training ɗinki da kuma ke za ki kuka da kanki. So ashe daga gida muke koya musu rashin kunya. Ga mu da ƙaryan bala'i, ga ƙaryan bala'i. Ba wani ƙarya da baki iya ba da yaranki ba su iya training akan ƙarya ba, babu shi. Babu taimako. Abin da muka sani shine wai ki tara kuɗi, tara kuɗi saboda anko. Sadaka mun gagara. Za mu zo yanzu gashi kowa yana ganin mu a cikin Ramadana, ya gan mu a nitse, ya gan mu a kalan mata musulmai, amma ana gama Ramadan wata tana calculating yanzu sauran kwana nawa ne azumi ya kare, tana calculating yadda za ta ji. Yau abin kunya ya zo a cikin matanmu, yau matanmu musulmai, wai aka samu mace musulma tana zina. Ke wannan kawai ya isa ya gaya miki cewa there is a problem. Wallahi ya gaya miki there is a problem. Wai sai ki ji mun zo mun faɗa da ƙarfinki da komai. Yau ki je last week aka yi program a fada na disable, wanda makafi, gurgaye, wai wai aka yi. Makaho ne, tsagwaron makaho da ya zo ya fara karatun Kur'ani, wallahi sai kin ga yadda mutane suka dinga kuka. Kina da hujja ne? Ina da hujja. Kina da wani uzuri ne? Ni ina da uzuri ne? Manya-manyan magabatan malamai, manya-manyan malamai, ashabai manya-manya, ki je ki duba ki gani, wallahi ki duba za ki samu nakasassu ne suke aiki. Amma duk wannan ba haka ba ne. Ke yanzu Allah ya baki nakashashe ko Allah ya bani nakashashe, mun samu business, mun samu business. Sai a ɗauke su a kai su titi, a taro kuɗi a kawo. Ba za mu taimake su da komai ba, abin da muke taimakon su da shi sai dai mu kai su bara. Wa'annan ba kwa ganin matsalan ƙwaƙwalwa ne? Kwakwalwar mu yayi seti kenan. Sai mu fito a gan mu PPP, ana so a aure ki, a kai ki, babu tarbiyya. Abinci kin tsaya a kuka ɗaya, kuka ɗaya kawai zaki iya a rayuwarki. In an zo to ni kuka ai wanda muke yi kenan. Ki je ki nema yadda ake kuka a Maiduguri ki mana, ilimi ne. Yau in an ce mijinki yau ya gagara zama, ba za ki je gaban Allah ki kaskanta da kanki ba, ki roki Allah ya fe miki kurakuranki? Ai balil insani ala nafsihi basira. Kin fi kowa sanin kanki, ki gyara kanki, san me yake faruwa. Ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. Kin tashi da safe, yaran mu kullum a wani abinci kawai zaki ba wa ɗanki ko ƴana ko ƴaƴanmu su ci, zaki samu sai mun ɗura musu abinci bila adadin, ba ma control ne su. Ki ga ciki kamar zai ayu yaro. Duk abin da yaro, yaro ne, yaro ne, yaro ne, without knowing cewa ana gina yaro a abu uku ne. Ana gina menene? Ana gina ruhin yaro, gangan jikin yaro da lafiyan yaro. Ke kuma kin kashe masa lafiya. So kin tafi kin bari komai ana bashi, daga nan yaron ki tun yana ƙarami ya zama barawo, ya zama barawo. Ba yadda zai nemi kansa, dole kawai ya ɗauki na mutane. Saboda haka a koya musu, ba a koya masa wani abu. Yara suna nan, ba za ki ce dole dole sai ya kwanta a gado, ba za ki kwantar da shi a kasa ba. Wasu saciya suke, ni yaro na baya ci. Akwai abin da yaro baya ci? To wannan ya gama kashe mu. Now idan muka ce mental health, mental health yana da rikitarwa ƙwarai da gaske. Muna ganewa, shi yasa na yi bayani. In aka ce mental health, abu ne mai rikitarwa, ba kya gane kina da shi, ba na gane ina da shi, shi yasa ke da rikitarwa. Kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya nunawa ya ce wannan shine kawai dalilin mental health. Misali, ki nuna yau akwai mai da suka samu matsalan ƙwaƙwalwa suna asibiti, dalilai ne da dama.
Ya faru. Ba wai dalili ɗaya ba ne iri ɗaya balle ki ce eh eh, in aka samu wannan shine. Dalilai ne iri iri, wanda dalilan da yawa, abin da ya sa na kawo topic nan, dalilan ma da yawa duka mu ba mu sani ba. Wallahi dukan ba mu sani ba. Kun ga a makotanmu, idan kuka lura, makotanmu ƴaƴansu ba sa yin irin abin da muke yi. Su kullu yaumin idan an je majalisin bisharan su sai an yi wannan lecture. Duka wayannan lectocin sai an musu. Za ki gani irin tarbiyyar yaran su wani iri ba irin namu. Mu da aka ba mu tsugurin mu da muke da shi a hannu, amma mun gagara saboda mun ɗauko al'ada mun manna. Mun ɗauki al'ada mun manna, saboda haka yaran mu sun zama rishi rishi. Now idan an zo an ce a karantar yanzu, an karantar, ki ɗauka ki ɗabi'antu da shi, ki koya, ki yi amfani da shi, ba za mu yi ba. Wallahi ba za mu yi ba. Da za mu riƙa ɗabi'antuwa da shi ne yau, mu sani cewa abin da Kur'ani ya gaya miki, malaman musulunci abin da suka gaya miki, malaman islamiyyan ki abin da suka gaya miki, za mu yi. Wallahi sai mun zama best of women. Duk duniya akwai wanda ya ba wa mata yanci irin musulunci ne? Amma ba gashi muna ɓata lokacin mu a series ba, sai ki ji mata wai ba ta yi quoting gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta quoting gidan sahabbai ba, ba ban magabata ba komi, sai ki tana cewa ke ba ki ga labari na jiya ba ne? Ba ki ga labari na jiya? Ke a kwana 90, ke ina ruwanki da taɗin kwana 90? Ba ɓata lokaci ba. Kuma wallahi kin gama ɓata lokacin ki. Every second of your life is so precious. Every second of your life idan kika wasting din cikin wasting life, rayuwa har abada. It will never come back. You either do it the right way or the wrong way, babu ruwan Allah. In kin yi shi mai kyau, oho. In kin bata, oho, babu ruwan Allah. Time ana utilizing din shi ne, so spacious, so precious. Utilizing time ake yi ya zama abin da zai zama miki albarka a rayuwa, amma kina wasting din shi. Awa nawa zaki zauna ki duba wannan? Yau ba ga lalacewan ba, za mu tashi mu je sallan dare yau, wai za a zo wai mata, wai a ce mana wai mu yi sahu. Gashi yanzu an yi sahun a zaune lafiya kalau sahu. Da za ki zo a ce miki a yi sahu, kina jan aji, kina kallon mutane sun miki kazanta, kina kallon kaza, kina koma sahun nan fa, masallacin nan fa wajen bautan Ubangiji ne, ba gidanki ba ne ba, ba gidana ba ne, ba fa gidanki ba ne, ba gidana ba ne, wajen bautan Ubangiji ne. To wannan tarbiyya na wurin bautan Ubangijin ma bamu da shi. Kina zuwa sai ki kwanta. Ni wani masallaci da muka je da su Abu Khadija, ce mana aka yi mata ne da haila ta zo, sai da haila ya taba, what do you call it, ya taba da duma masallaci, da duban masallaci. Ke mu a nan garin ne muka gani inda mata ta zo masallaci, yar agaji na gyara ta, za ta yi damba da yar agaji. Ko sun yi damben ma? Sun yi damben ma ko sun yi damben a cikin masallaci aka yi dambe. Kin ga wannan tana da lafiya? A don Allah, tana da lafiya? Don bata san me uniform din yan aka. To shine halin mu. Shi yasa na ce mana baya mana ciwon layi. Idan yana mana, idan kuma kika ga kin fara tsari da kyau, sai a fara gulmanki a ce yar gaye ne. So problem din mental health yana da yawa wanda mutane ba su sani ba. Da farko akwai abin da ake kira biological factor. Biological factor shine irin na gado. Mun gane wannan, wanda ake gada. Akwai waɗanda suna da watan ko suna da matsala na ƙwaƙwalwa wanda wani sun sani, wani ma ba su sani ba. Wani lokacin kuma za ki samu kakansu ne na da da ya yi problem ɗin, ba zai tashi ba sai akan wani ko. Sannan akwai tarihin dangi ko na taɓuwan hankali ko na matsalan ƙwaƙwalwa zai iya ƙaruwa. Wani lokacin akwai abin da yake prompting ɗin shi. Yanzu misali, ai kun ji ana faɗa an ce a hungry man is an angry man. Duk wanda yake jin yunwa nan da za ku ya cika faɗa. Haka ne? Da gobe za a ɗan ɗauke shi hoto a ce mishi kai ne lokacin da ka ji yunwa kai haka, magana ɗaya sai zama damuwa. Shi yasa so tarin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan, sai ce duk wanda ya neme ki da faɗa, ki ce kina azumi. Don baki hankali ba, a azumin nan sai ki zubarar da shi, sai ki barar da shi. Ban da rashin sanin ya kamata ba, yaushe kina azumi zaki je kina kallon fim, kina rage lokaci? Azumi fa, ke da ake nema ki wa azumin ki kwalliya da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, harshen ki ya jiku da ambaton Allah, amma wai an barki kina kallo. Sai ki zo ki damu malamai, ki dame su, ki damu malamai da kira, iya mazi ya fito, a'a na samu matsala kaza, a'a kaza. Waye aike ki? Barin lalacewa irin na yaran mu yanzu. Sai saurayi na ya kira ni, sai na ji wani abu zur a jikina. Zur din waye? Ba ka muke yi ba. Wallahi so irritated. There are things we are supposed to use kwakwalwa mu da ilimin da Allah ya ba mu mu yi. Yarinyan ki tana nan, baki ji kunyan kama mijinki ku yi damba da shi, baki zage shi, duk unguwa sai kina zagin shi, amma ki gyara mata haila yau kin ce kina jin kunya. Ke wannan ya gaya miki akwai hankali? Yarki, yar da kika yi naƙuda kika haife ta, kina so ki tsira da alkhairi, kina son yarki ta yi albarka, ta yi one of the best mata, ta yi koyi da mata magabata, kina so ki yi wannan, amma kin buɗe baki kin ce kina jin kunya, to ba ki gyara mata haila ba. Ina amfanin ilimin ki?
Ai kun yadda babu ilimi amfanin ko? Da ku yi ta faɗa, ai kun sani ku ɗin ne, ko in ce mu ɗin ne. Muna ganewa? Sa'annan akwai abin da ake kira imbalance in neurotransmitter. Wannan neurotransmitter ake gaya, kamar neurotransmitter mun san ba akwai a mai sunansa, ina abun wutan nan in ya lalace, me ake, transformer. Mun gane wayannan neurotransmitter ɗin da muke faɗa kamar su ne transformer ɗin ƙwaƙwalwa. Su ne suka yi linki wannan igiyoyin da ake haɗawa har transformer ya yi lafiya. Mun gane? Ba transformer zai yi lafiya ba, idan ya taɓu za ki ga wutan unguwa ya ɗauke. To haka waɗannan neurotransmitters ɗin haka suke a jikin ɗan adam. Su ne wanda suka yi connecting daga kwakwalwan ɗan adam zuwa jiki. Ku ga halitta irin na Allah. Ya kuna duk wannan fa ban biya ko sisi ba. Duk wannan baki biya ko sisi ba. Allah subhanahu wataala ya ga dama ya baki lafiya, ya bani lafiya. Ba dan komai ba, dan ba bautata masa ba, kuma dan mun isa ba, ba kuma dan idan mun bi Allah mun ƙara Allah da wani abu ba, ko in mun kibin Allah mun rage Allah da wani abu, babu shi. Wallahi da za a buɗe miki skeleton ɗin ɗan adam ki ga yanda connection ɗin ɗan adam yake, za ki ji tsoro, za ki ji tsoro, za ki ga ashe fata ne kawai ya miki kwalliya. Ki ga irin mechanical work da Allah subhanahu wataala yayi a jikin ɗan adam, za ki ji mamaki. Wannan zuciyan bugun da yake every blessed day of his life, haka zai yi bugu, ba sisin da muke biya, babu. Ki kwanta ki bacci, in baccin bai zo ba kuma shi ma matsala ne. Mun gane wayannan neurotransmitters ɗin da muke magana, wayannan su ne idan suka zama imbalance zai iya taɓa mood. Mood shine yanayin mutum, farin cikinki, baƙin cikinki, ko su emotions ɗinki da kuma yanayinki. Wata zaki zai yanzu misali, na yi wani misali ranan yanzu idan ina zaune, dariya yana da control. Yanzu idan a ce nan ana gobara, sai zuwan ce dariya, gobara ake, kina kallo na kin san ba lafiya. Sai an gaya miki ban da lafiya? A sai an gaya miki? A kin san akwai matsala. Haka ne ko? Ana gobara mun san wannan mood ne na tashin hankali ma kowa. Ko a yi mutuwa, a yi mutuwa zan fara dariya, akwai lafiya? To haka ne, haka ne. Matukar an samu wannan, zaki ga ko ya taba miki yanayinki. Idan ya taba miki yanayinki, to ƙwaƙwalwa yana da matsala, ba kuma hauka ba ne ba, amma wani abu ne. Wannan neurotransmitter din da muke faɗa su ne idan ɗaya ya samu matsala a wurin, ba kwa ganin an ce hawan jini, sai an ci kira shi hawan jini, hypertension, hawan jini. Jinin idan ya hau ya fita da normal, sai kiga ya zama wani abu daban. Idan ya yi ƙasa ya zama wani abu daban. Haka shugan ɗan adam idan ya yi sama matsala ne, in ya yi ƙasa matsala ne. Muna gane wannan? Sannan sai akwai brain structure. Brain structure shine yadda Allah subhanahu wataala ya tsara kwakwalwar ɗan adam. Mun gane? Akwai abnormalities in certain brain region. Abnormalities kanan a kwakwalwar ɗan adam, idan aka wata zaki ganta tana kallo haka. Mun gane wannan? Ke yanzu kina kallo straight, ita tana kallo ta gefe gefe. Mun gane wannan? What yanzu kina nan komin ki normal, ina iya kallo nan, kalle gefen, kalle baya, amma wata sai dai kawai ta yi ta kallon ƙasa haka. Wata idanta yana gani amma ba gani irin naki ba. In kika daga idon ba shi da position din daidai. Mun gane irin wannan? Wayannan abubuwan su ne ko abnormalities in certain brain structure. Sa'annan sai akwai wayannan din suna contributing to mental health disorder ko. Sa'annan akwai psychological factor. Psychological factor ɗin shine su kaman trauma. Wannan trauma shi nake so mu yi magana akai yau sosai. Yanayi ne na cin zarafi. Misali, cin zarafin nan, in an ce cin zarafi, in ana maganan cin zarafi, cin zarafi yana da hanya daban-daban. Fyaɗe cin zarafi ne. Dukan yara mara fasali cin zarafi ne. Barin yara da yunwa na wani lokaci cin zarafi ne. Cin zarafi, yanzu za a ɗauki maraya, babanki zai kwanta ya mutu. Idan babanki ya kwanta ya mutu, ya ɗauko ƙannenki ya baki, ya baki wannan ƙannen naki, sai ki zo kina yi mai 'ya'yanki daban, kina musu daban. Muna gane wannan? Za a zo kina zaune, kina zaune a rayuwa, in an ce 'yar aikinki ne, sai ki bambanta ta da 'ya'yanki. Kuma ita take muku shara, ta muku wanke wanke, ta gyara, amma kin bambanta ta. Dole kawai sai kin gaya ma duniya cewa wannan ba 'yarki ba ne. Ana zaune, lokacin da kika zo a rayuwa kina nan da wayannan 'ya'yan, za a zo a samu mijinki, kin zo aure da yarinyanki ko da 'ya'yanki mata misali. Ai in dai akwai mutunci, akwai kima, wannan mijin naki ya zama mahaifinsu ai. Ko ba ka ba ne? Sai ki zo ki ga kuma yana lalata miki 'ya'ya. Muna gane wannan? Kun gane irin wannan problems din? Now, idan aka zo, za a zo yanzu kamar da yarinya misali, an zo kamar da yarinya ana zaune, sai ki ga 'ya'yanki duk zaki ba su abinci, ki ba su abinci su ci, su ba su komai, amma ita ba za a bata ba.
Ko kuma sai ta yi wanke-wanke na tukunya, datti za a bata. Kin san irin wannan halin yanzu zai taba mata ƙwaƙwalwa, because idan ta sa tunani a gaba akwai matsala. Muna gane wannan? To, ire-iren wannan. Now, cikin yanayin cin zarafi akwai duka, kamar yadda na faɗa. Dukan kuma ba dukan gida ba, dukan malamai. Na ba da wannan misali, zan sake bayarwa nan. Dalilin da yasa 'ya'yanmu ba sa son zuwa Islamiyya, akwai dalilai da dama. Mun gane? A Najeriya ne kadai za ki samu malaman Islamiyya wanda su aka ba su tarbiyya a hannunsu ba su da tarbiyyar. Malaman Islamiyya, Malam Abu Khadija, su ne malaman Islamiyya. Muna gane? Su ne malaman Islamiyya. Sai su je su kama ya muta yaro. Kwakwalwa na daban, kwakwalwan malama daban, kwakwalwanku da kuke zaune nan, kwakwalwan kowa Allah ya yi shi daban. Muna ganewa? Sa'annan Allah bai taɓa yin mutum a lalace ba, kowa da bai wanda Allah ya masa. Mun gane? Kowa da bai wanda Allah ya masa. Wata kwakwalwanta ya mata baiwan haddan Qur'ani, wata hadisai ne, wata Allah ya mata baiwan sana'a, wata Allah ya mata baiwan magana. Shi dan adam dole mu goge juna, ba yanda zaki ki zama 100% ke kaɗai, ba zai yiwu ba. Ƴaƴanmu su zo makaranta, a matsayinsu na malamai dole su san capacity yara daban-daban. Idan ba su san capacity yara ba, to ba su zama malamai ba. Amma za a zo makarantar Islamiyya, za ki ga an ɗauki bulala ana dukan yaro kaman dabba, ko ana dukan kaman bawa, ai ta dukansa. Yaran nan kwakwalwansu yana ba su abu. Idan aka zo za a ce su je boko, za ki ga za a ba su dan sweet, a dan ba su dan juice, a ba su na Allah Allah su je boko. Sai a zo su makarantar Islamiyya da za a gaya musu cewa wannan ibada ne, wannan ilimin za a tsaye da mu a tambaye mu, wannan ilimin shine na ruhi, a gaya wa yara. An kore su a makarantar. Ran da na yi lecture nan, wata mata ta ce, "Wallahi malaman, ga yaro na kwata-kwata ya ƙi zo, sai ran da aka ce an cire wannan malamin ya yadda ya koma makaranta saboda uban duka." Wannan dukan kuka trauma. Mun gane? Trauma zai iya yiwuwa mutane da yawa an kai su psychiatric hospital, ba wai don mahaukata ba ne, amma wannan dukan zai iya taɓa kwakwalwan yaro. Kiga ya fara yin abubuwa barkatai, yana ihu anyhow, sai a ce aljanu ne, kuma ci gaba da banka masa hayaki, a ɗauke shi a kauce a kai shi wurin bokaye. Wanda ya kamata mu gyara mu gane, ke a matsayin ki na uwa, idan kika dinga, ba gashi na muna yi ba, mijinki yana zaune, in kina so ki fara ƙaramin haukan, sai ki ɗauki ki dinga "Dan ubanka", uban fa na zaune, kina zagin uban ne. "Dan ubanka", kina ta "Dan ubanka, kaza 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 kaza", uban fa kike zagi. Ke ba kunya ba ne a wurinki a ce mijinki na zaune kina dukan danki, kina dan ubanka? Wannan ya ga miki ai akwai matsala. Ai in ke lafiyayya ne, kin sa akwai matsala tarbiyyar yanki, yaushe zaki dinga zagi mijinki na zaune? Kin mai da shi ma dan iska ne. Wallahi kin mai da shi dan iska, kina ta jibgan yaro kina dukansa. Kuma wallahi duk yadda kika yi, zakar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shahu, sai yayi. That is what you're supposed to know. Dole sai yayi. Na ba da labarin nan saboda irin wannan wulaganci. Na san matan da wan mijinta ne ko kanin mijinta ya rasu, aka raba yaran, yaran huɗu ne, aka raba su, aka bata wata yarinya shekara ta 15 zuwa 16. ‘Ya'yanta za su tafi makaranta, aka cire ta a makaranta, tana SS so, aka cire ta. ‘Ya'yanta za su tafi makaranta, dukan za su tafi makaranta, amma wannan za ta dora mata talla. Sai ta dora mata talla ta tafi. Da bata saba talla ba, banda mutuwa ba za a mata wannan. An ɗora mata talla, ta tafi inda ake tallan, ta je ta zauna. Sai ta je wurin wani vulcanizer, irin mai gyaran a tayan nan, sai ta je ta zauna a wurin shi. Tana zaune a wurin shi kullum, tana zaune a wurin shi haka ana zaune. Shikenan, sai ranar sai wani mutum ya fito Abuja da mota, yana zuwa irin babban motar nan, sai ya zauna, sai yana kallanta, sai ya ce mata, "Ke, kawo abin da take sayarwa." Sai ta kai, tana kaiwa sai ya juye abin duka, sai ya ce mai, ya ƙara mata kuɗi, sai ya bata. Sai ta ce masa, "A'a, ni ba na so, kaya na kuɗin sa kaɗan ne, kaza ne, ka bani." Sai ce, "A na baki kyauta." Ta ce, "Ba na son kyautar ne." Da ta ga ya insisting, sai ta ce masa, "Idan ba za ka siya, malam, ka mayar min da kaya na, ni zan tafi." Sai ce, "Allah ya baki haƙuri." Sai ya ƙirga, sai ya bata. Da ya bata, sai ta tafi. Sai ya tambaye wannan, ta yi ma mai wannan vulcanizer sallama, sai ta tafi gida. Sai ya tambaye ta, ya ce mata, shi mai motar sai ya tambaye wannan vulcanizer, ya ce, "Wannan yarinyar daga ina take?" Sai ce, "Ai gidanmu da nasu ma babu nisa, mareniya ne ma, babanta ya rasu, kaza kaza, an kawo ta wani dan uwan babanta ne." Sai ce, "Ayya." Sai ce, "Da Allah in na dawo zan zo ka kai ni gidan yarinyar nan." Sai ce to. Ya tafi, sai ya dawo. Yana dawo, da aka je gidan, yarinyar bata dawo ba, babanta baya na. Aka yi sallama, yayi sallama a gidan. Of course kun san ya san su. Ku ga mata ba mu da kunya, wallahi ba mu da kunya. Allah dai ya shirye mu, Allah ya shirye mu wallahi. Allah ya sa mana tsoron Allah da mun sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mace in ta yi wani abu zaki ji mamaki. Ta san fa wannan mutumin. Ana sallama, sai suka ce sun zo ne neman wacce. Sai ta ce ba su da wannan yarinyar a gidan.
Ya kalle ta ya ce, "Ni ne fa kika ce ba?" Ce, "Eh, ba mu da wannan yarinya a gidan, amma dai barin ka maka yara mata da muke da su a gidan." Sai ta fito da yaranta mata biyu ko uku ne. Sai mutum ya kalla ya ce masa, "A ba wannan na gani ba." Sai ta ce, "To wannan da kake nema ba ta gidan nan." Shi yayi ta jin mamaki, ya ce, "Eh, ka ce min yarinyar nan tana fama." Suka juya za su tafi, sai Allah da ikonsa, ai tsarin Allah tsarin Allah ne, ba tsarin ki ba ne, ba na ba ne. Ana zuwa kawai sai ga yarinyar nan ta fito tana dawa, babanta na bayanta, shi ma yana haurowa. Ta tsugunna ta gaishe su ta wuce. Sai baban ya gaggar, sai su ce yawa, ya ce, "A ga babanta ma." Suka tsaya, sai suka yi magana da baban. Ya ce, "Suna na wane, ni dan gari kaza ne, ina aiki a wuri kaza, dan Allah ka taimake ni, na ba da nan da sati 2 a taimake ni a yi bincike a kaina. Wannan kawai is enough reason in san wata irin yarinya ne ni kawai tamu, amma dai a yi bincike a kaina." Ya bashi sati 2 da ya sake zuwa, ya zo da wakilinsa, ya zo da komi da kwasani ready. Bai fita gidan ba sai da aka ɗaura masa aure da yarinyar nan, kuma ya ce su tafi. Labarin in ba yanzu ba, ni ban san ko 'ya'yan matan sun yi aure ba. Labarin da nake baku, sai da ta yi leveling da gidan babanta tun daga ƙasa, level ɗin ƙasa, aka ɗauko gini sabo, aka masa sabon gini. Ƙasashe ta gama makaranta, ta yi waye, foundation ne da ita, ta yi waye. Maman kullum kunyanta take ji, ke da kika yi mugunta kin hana ta ci gaba, kin hana ta ci gaba. To wannan ne, wannan yasa zaki ga wasu malamai sun gama dukan yara, sai a zo a gansu ya zama damuwa. Ko wanda ya bani labari ya ce wallahi da wani ya masa wani mugunta a jami'a, ya roƙi Allah, ya ce, "Allah, na roƙe ka, wannan ganin da yake, Allah ka raba shi da shi." Wallahi ya makanci. Zalunci, zalunci, zalunci masifa ne. Amma ya zama riƙa duka ko ƴaƴanki ne zaki dinga dukan su haka, ki mai da su dabbobi ƙarfi da yaji? Wayannan su suke sa wannan trauma. Trauma yana faruwa abubuwa da misali yanzu na san wanda a gabanta mota ya take mamanta, a gabanta mota ya take mamanta. Kun ga dole ya taba ƙwaƙwalwa, sai da ta yi wata 6 psychiatric. Na ga wanda a unguwarmu yanzu yana nan, suna dawa daga makaranta da kanwan shi, mota ya take kanwan, mota ya take kanwan. Wannan yasa har yanzu yana da brain problem. Wannan su ne ake kira trauma din. Mun gane wannan? Trauma yana iya faruwa wani lokacin akan mijinki ma akwai trauma. Ba ya da dariya, ba shi da waye, yana sallama sai ki ji gaban ki ya tsinke, kin tsorata. Kullum a tsorace kike da shi. Mun gane wannan? A mu'amalan auratayya ana iya samun trauma. Shi bai iya komai ba, an haɗa ki da mutumin da shekararsa 60, ke shekaran ki 12 ko 13, an haɗa ku aure, ko kuma bai iya komai ba. Tsoron nan, wannan tsoron ita ce trauma ai. Sai ki ta ramewa, ki ta ramewa, ki ta ramewa. Mun gane wannan? Matsala ce. Muna ganewa? So ki sani cewa in za a aure da 'ya'ya, ba fa kuɗi kawai ake girgawa ba, ba maganar kuɗi kawai ake yi ba. Ke abin da kika sani shine ayi akwatuna, ayi zo ayi akwatuna kawai, a zo a zauna ana ta yin abin da aka ga dama. Wannan ne a gaban ki. A ce yarki a ta yi goshi, wai akwatuna su ne goshi, ko barawo ne ko dan wannan, ba abin da ya dame ki. Kuɗin na halal ne na haram ne bai dame ki ba, ba abin da ya dame ki. Mun san dai akwai matsala ko? Muna ganewa? Sannan sai mun yi magana akwai duka, akwai tsoratarwa irin su accident kowane iri. Sannan akwai physical, emotional da kuma sexual attack. Irin kamar kiga abu za ki gan shi a ido, ko kuma ciwon na zuciya ne, ko kuma na mu'amala ne. Wayannan duk na yi bayani a gurguje ne saboda ku gane ko. Sannan akwai kyaliya. Kyaliya cikin abin da yake taba ƙwaƙwalwa, cikin yadda ake gane mutum yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ya saba mu'amala da mutane, sai a gan shi yana keɓancewa shi kaɗai. Yana cikin abin da ake gane ma mutum yana shaye-shaye. Yana daga sign da ake gane mutum ya fara shaye-shaye. Sai kyaliya, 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 a dinga barin mutum shi kaɗai. Yau muna zaune ko a makaranta ne, idan kika ga yara, na ba da wani labarin wani, wata rana akwai wani minista na education a wata ƙasa, zai je wani makaranta a duba makarantar. Sai ranar sai bai ɗauka kowane tawaga ba, ya ce zai je shi kaɗai ya je ga yanayin makarantar. Ya tashi zai tafi, yana tuka mota zai tafi. Kawai yana zuwa sai ya zo ya ga mota, sai motarsa ta tsaya. Ya rasa yadda zai. Sai ga wannan matashin yana ganin shi kamar yana buƙatar taimako, ya dinga kallon shi kamar yana buƙatar taimako, sai ya ƙoƙari sai ya shiga. Yana zuwa sai ya tambaye shi, sai ya ce masa, "Kana buƙatar taimako ne?" Sai ya ce masa, ya yi dariya shi minister education din. Sai ya ce masa, "Kai ka iya gyaran mota ne?" Sai ya ce, "Muna zuwa da babana makaniki ne." Sai ya ce, "To zo ka duba, ashe na yi sa'a, zo ka duba." Ya dan duba, ya duba, ya dan duba, duba wanda zai kawai sai ya gyara masa motar. Sai ya ce, "Ah, ka iya fa." Sai ya ce masa, "To me kake yana? Ya kamata kana makaranta ai." Sai ya ce, "Eh, ban samu zuwa makaranta ba saboda malamar mu ta ce ministan communication zai zo, ni kuma ni ban san komai a aji ba.
Saboda haka karin zuwa wani tambaya nuna ne ba su kunya. Shi ne ta ce kwarkwata ma saboda dakikanci na karin zo makaranta. Sai ta ce aka ta gaya maka? Eh. Sai ce masa shiga mota. Ya shiga mota. A'a, ya zo kawai sai suka gan shi da wannan yaron. Ya ɗauke shi ya sa shi a assembly, ya boosting esteem ɗin shi, ya ɗaukaka mutuncinsa da kimarsa, ya gaya masa kuma ya ja musu kunne. Kowane yaro da baiwan da Allah ya masa, abinda na gaya mana ɗazun kenan. Kowane yaro da baiwan da mutane nawa ne suke fita da first class baya musu amfani. Na Allah ne ka san, ba naki ba ne. Allah yana cewa tilkal ayyami dawulha bainan nas. Wallahi karan na kasan na Allah ne, ba namu ba ne. Kin gane? A cikin ƴaƴanki wani lokacin karatun yaro baya gaba ko ci gaban yaro baya bar wani, sai ki samu a tsakiya ko a baya haka. Mun gane wannan? To wayannan su ne. Sannan akwai tarzoma. An fara, an fara, an fara, an fara. Mun gane? Wata in zuciyarta ya tsinke pap, shikenan. Mun gane? Ba kowa ake so, shi yasa ko idan zaki faɗa mutuwa akwai yadda kike faɗa mutuwa. Wata daga ganin mutuwa, duk lokacin da ganki ko ta shiga tashin hankali. Trauma abin da ke gaya mata nan yana nan. Ki zo kawai, la mamanki ta rasu, ke baki san faɗa mutuwa ba ne? Baki san faɗa mutuwa ba? Shi yasa ko training komi sai mun faɗan na akwai matsala. Komi sai mun faɗa akwai matsala. Ina tuna lokacin da mahaifiyar mijina ta rasu. Yaro ne, yaro na ne ya zo a da window, ta window aka gaya masa. Ta window aka gaya masa, mazan da suke masa suka gaya masa a window, sai ya zo ya tashe ni a hankali. Ya kun ga yaro ne amma ya san mahaifiyar mai mahaifiyan kakarsa ce, ya san in aka tada shi haka da daddare akwai matsala. It was around 2:30. Yaro ne amma yana da wannan ilimin. Sai ya tashe ni, sai ya gaya min, yana ce min, yana whispering min, sai ya ce min Hajja ta rasu, Hajja ta rasu. Sai na ce mm? Sai yana jin mm, sai ya tashi, sai ya ce min ya, sai na ce a baba ne ko, sai na koma ni ma na kwanta, sai shi ma ya kwanta. Muna ganewa? Tunani yaya zan yi ba na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la baka ba ne. Dole ki amfani da ƙwaƙwalwa, dole ki faɗan mutuwa kawai wallahi zai iya sa wani wata trauma da ba za ta fita ba. Muna gane wannan? Sau komi muna so mu faɗa, wata tana son a ji mummunan labari a bakinta kuma bata san yadda za ta faɗa ba. Ina nan kawai sai ta kunnensa sai na ce masa Hajja ce fa ta rasu. Zai tashi sai na danne shi a garin. Na danne shi, na riƙe shi tukuna a jikina sosai, na riƙe shi tukuna a jikina, na riƙe shi dan ya zauna a wurin. Wannan tashin zai iya zama problem kuma. Mun gane wannan? Na zauna da shi a wurin tukuna, kun ga na taking position. Amma ke ki zauna kin fi kowa ihu da kuka saboda baki da tsari. Nana Khadija Allah ya kara mata yadda saboda natsuwanta da ilimin da take da shi a rayuwa. Lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya zo ya matse shi ya ce yayi karatu za a bashi annabta, yayi karatu. Da ya ce bai iya ba, da ya zo ya tsorata, asalin tsorata yayi, ya da bai je ko ina ba sai ya je wurin matan da zai samu nutsuwa. Ke an taba samun nutsuwa da ke? Komi sai kin faɗa. Kina Allah Allah ji mummunan labari a bakinki. Yana zuwa abin da ta yi shi don ta san waye mala'ika, ta san waye aljani. Ta san waye mala'ika, ta san waye aljani. Sai ta ce kana ganin abin? Ya ce yana ganin shi. Kana ganin shi? Ya ce yana ganin shi. Sai ta cire dan kwalinta. Tana cire dan kwalinta, kana ganin sa? Sai ya ce a baya ganin sa yanzu. Wanda ya nuna miki cewa mala'ika ne ba aljani ne, yana son tsare ci. Aljani yana son tsare ci. So wannan ya gaya miki ke wani ilimi kika tara a rayuwanki? Komi magana baki iya ba, mu'amala baki iya ba, lura da yara baki iya ba, shayarwa baki iya ba, komi wanka ma baki iya ba, komi ba mu iya ba. Kuma wai yana ba mu haushi. Ta ina zai baki haushi? Kin zama wata iri, ta ina zai baki haushi? Yaranmu ne zaki ga yarinya wai ita wayayya tana cin cingan wata iri. Kowane namiji in ta gani a hanya sai ta kira shi. Baki da aji, baki da class. Ina kike da aji? Ke kin ɗauka wannan shine wayewa. Kina tafiya babazar bazar. Wallahi wannan lalacewa ba shine zai baki mijin aure ba, ki rubuta ki aji. Shi mijin aure kina ɗaki a kulle, wallahi Allah zai kawo miki shi. Ya kamata mu san wannan. Sannan sai akwai irin gajiya na wurin aiki. Kun ga gajiya, duk yanda kika kai rabonki rabonki ne a rayuwa. Kar ki je ki samu wani aiki ki ta fama kina so dole sai kin kai makota. Abinda Allah ya baki ya baki, roki Allah ya sa miki albarka a ciki. Mun gane wannan? Duk abinda Allah ya baki wallahi ki roki Allah ya sa miki albarka. Albarkan ake nema ba yawan ba. Albarkan ake, matuƙar Allah ya sa miki albarka a ciki to wallahi kin gode Allah. Nema albarkan. Wani zaki samu kullun sai ya fita ya nema, amma da yake akwai albarkan Allah zai bashi kullun, kuma sai Allah ya bashi ya kawo. Wasu ko zaki ga an tara bako ba za su iya ciyarwa ba. Guda da muke da shi, in kin ji salamu alaikum ki ɓoye, kin ɗauka ke ciyarwan naki ne.
Ke baki san wanda za su zo su ci su ne albarkan ba, baki san wannan ba, baki san wannan ba. Mun gane wannan? So aiki mafi yawa za mu a Najeriya muna kwashe 'ya'yanmu mu je mu kai su, ko iyaye ko yayu su tafi Saudiya wai sun je aiki. Yaya za a yi kina aikin wanke-wanke da shara tun safe, kin tashi ƙarfe 4, baki koma bacci ba sai 2, 3, 3 dare? Wani irin aiki? Wani kuɗi? Ina kuɗin zai miki albarka? Ina kuɗin zai miki albarka? Tsakani da Allah, fi sabilillahi, ke baki kwanta kin huta ba, wai ana wanke bango saboda kawai sun gama baƙaƙe ko? Ke kika zubar da yancin ki. Ai cikin abin da yake taimakon ɗan adam a rayuwa shine yanci. Wallahi in kika duba, baki zo a lokacin da ake bayi ba, kin san yanci ba na wasa ba ne. Sai kin je prison ki je ki gane cewa yanci wani abu ne. Amma saboda rashin godiyan Ubangiji, wannan yake bibiyan mu. Ba mu gode wa Allah ba, ba godiyan Ubangiji ne. Ke kina ganin wannan masaran da ake baki da kuka, na rantse miki da Allah baiwa ne. Za ki ga wani yanzu, na yi wani misali yanzu idan kika je inda ake gada ɗin nan ta a cikin gari inda ake gada, ki je da irin ƙarfe 1 an dai wuta a zahar, ki je ki gani flyover, ta flyover nan, ki je ki ga inda suka jera mashina yan ataba, sai su hau mashin ɗinsu, wallahi su kwanta lafiya kalau, su kwanta su ci gaba da bacci. Suna bacci a wurin, ba abin da ya dame su, ba sa tunani. Yanzu ki je wani sanata ya je kwanta wurin mana, wani alhaji ya je kwanta, ko gwamna ya je kwanta wurin ya isa. Gidansa ma sai dai a yi kofofi uku ko huɗu, yana neman inda zai buya saboda tsabaragen mutane ya sana shi bacci. Kullum a calculation. Shi yasa suke sai ki ga ana ta masifa barkate saboda mutane. Shi ko ba abin da ya same shi, lafiyarsa kalau. Za ki ga zai tuka ya gama tashi ya ja mashin ɗinsa kuma ya tafi ya kuma bacci lafiya kalau. Duk inda zai sa ya kwanta, ya kwanta lafiya kalau. Ke wannan baki gode ma wannan ni'iman ba, ba arziki ba ne ba? Ba arziki ba ne? Mu dai rakiya muka zo duniya, Allah ya rakiya muka zo duniya. Duk talauci ya kare wa mijina, dan kifi dan naman ma ba a ci. Wallahi duk abin da Allah ya baki gode masa. Lafiyar kawai, ki samu lafiyar, ki je asibiti, ki je ki ga masu kuna, masu cututtuka daban-daban, masu karaya, masu waye, ki duba ki gani, sai ki gane ashe ni'iman Allah ce. Amma akan wannan masaran sai ki je ki duk unguwa an kin tozarta mijinki. Ke kin kai Nana Aisha ne? Baki kai ta ba, kuma ba za ki taba kai ta ba wallahi. Mahaifinta multi-billionaire ne, ba multi-millionaire ma, multi-billionaire ne mahaifinta, multi-billionaire ne. Ta auki annabi, ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta baba labarin ta zauna for 3 good months sai dai ta ci dabino da ruwa. Bata taba zuwa gidan babanta ta faɗa, because in ta gaya wa babanta, aminin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, duk abin da yake so a bashi na abinci za a bashi. Amma dan ta rufa wa mijinta asiri bata je ba, ta rufa mata asiri. To ke akan wannan ma sai ya sa miki ciwon ƙwaƙwalwa, saboda kullum kina baki yadda da Allah ba. Ke baki san Allah shine mai jarabtan bayi ba? Akwai wanda zai wayi gari ba akan jarabawa ba? Allah ne mai yi, Allah ne mai yi. Matukar baki yadda da wannan ba, to kin ɗebo ciwon ƙwaƙwalwa wallahi. Kin ɗebo ciwon ƙwaƙwalwa, kina ta kallon makota, me ake yi a makota kina ta kallo. Matsala ce. Muna gane wannan? Sannan sai akwai soyayya. Soyayya ma yana cikin abin da yake sa matsala ta kwakwalwan. Muna ganewa? Soyayya ma yana cikin abin da yake sa matsala. Idan ba ke yanzu ke zaki gane soyayya yana sa matsala da ƙwaƙwalwa. Yaya yarinya za ta ɗauko mai shaye-shaye da ta san cewa journey aure journey ne mai girma da za a zo a yi ciki, a aihu, a yi ɗawainiya a ciki, wanda ɗawainiyan auratayya yana buƙatar kuɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dakon addini ya kawo mana, farar jakada sallallahu alaihi wasallam, cewa maza yayi: "Ya ma'asharal shabab, laman istada minkum alba'ata," ya ce, "falyatazawwaj." Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko ya ce ya aure. Ikon nan ana maganar lafiya, ana maganar sana'a, ana maganar zaka iya taking care of it very well, zaka iya. Shine wannan wanda ya samu iko. Ke kin je kin ɗauko, kin ce wai soyayya, wai kun gudu a gida. Ke baki kama da mahaukaciya ba? Baki kama da mahaukaciya ba? Ki bar iyayenki da suka yi naƙuda suka haife ki, suna nema miki albarka, ki ɗauko wani ɗan tasha ki kawo shi. Ke kin sa akwai matsala ai. Wai a zo wai a kai kotu, wai zaki auren soyayya. A kai ta waje a kula da ita. Me ya same ta? To a fita da shi, sha iska ina ko zufa. Muna ganewa? Mun gane wannan? Now a cikin a duba shi da Allah.
Je waje mana. Ko a waje ne?
Eh, ta bakin ƙofar ta tashi. Mun gane wannan? Mun gane a ina nake ma? Soyayya. Mun gane soyayya.
Ke kina gani ya tashe ki da daddare, ya tashe ki da safe, ya tashe ki, ya koya miki sata, ya zo wai ke soyayya, ki je ki satan kuɗin mahaifinki wai ki ka masa. Maman ki ta dan tara abin da ta taimake ki je ki sata. Ke in ba taɓa ƙwaƙwalwa ba, ke kin ga wannan ya miki kama da lafiyayye? Ke kin ga wannan soyayyar lafiya ne? Soyayyar da ya kamata namiji ya kula da ke, da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza fa su ne sama da mata, sama da mata. Dalili ko suna da wani capacity a rayuwarsu da Allah ya ba su da za su tsare musu, kula da mu. Mace, there is no how you're going to live alone like that. Babu wannan capacity zai tsare ki. Ke kuma kin je kin ɗauko wanda yake cewa ki je ki sata ki kawo. Baki tunanin ba, yana ganin ki yanzu lafiya lafiya, minti nawa ne? Duk yanda aka kai da soyayya, wata rana akwai matsala. Ko kuma ki je ki zauna, wai bai aure ki ba, ki je ki zauna za ki kashe kanki. A rayuwa ki dinga bazawa a tire. Yan mata, da fatan kuna jina, ana bazawa a tire ne. Muna ganewa, ko ta yi ruwa rijiyar, ko ta yi ruwa, ko ta yi masai. One of the two, dole kawai. Ko ta yi ruwa ko ta yi masai ne, ko mene ake faɗa Hausa ma, ko ta yi shadda, ko aka ake faɗa, ko yawa, ko ta yi shadda, ko ta yi ruwa, ko ta yi shadda. In ta yi ruwa rijiya, masai, ehe. Haka ne, duka ba rami ba ne? Duk rami ne, ko ta yi ko ba ta yi ba. So haka ake soyayya. Allah subhanahu wataala shine ubangijin da ya san abin da yake ɓoye. Ke baki sani ba, ni ban sani ba. Haka ne kuma ba wai ai Allah da kanshi ya ce asa an takrahu shay'un wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'un wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. So tarin yawa za mu ta kin abu, mu ta kin abu, alkhairi ne. Mu zo mu ta san abu, mu ta san abu, sharri ne. Allah ya ce shi ya sani, mu ba mu sani ba. Haka ne, me yasa ba za shi yasa kullum ake ce ki nema alkhairi. Wata za a gama soyayya, wallahi miji zai zo sati 2 shine mijin. Ya gama wahala. Ga kinan ba wayo, wai za a zo wai sai ya ce miki wai ni wallahi kin san ina so in ga capacity soyayyan ki ne tukuna, ba kyauta ba komi. Shi wancan ko ya zo yana da bajinta, akwai kyauta. Yana zo a kyauta yana ƙara soyayya, ɗauko soyayya ba ƙarya ba ne. Kana ta gwada rowa, kana baza rowa, wai kana gwada ta. Gwada ta ina? Wani irin gwadawa? Ka ji rowan banza, rowan wofi dai, wai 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 gwada ta. Haka zai je ta gwada ki da yunwa a gidanki. Ta gwada ki, ni kin san lokacin da nake neman ki ma, kin san ba na kashe kuɗi barkate, kin san ba na kashe, yanzu dai ki ɗanci wannan, ki aiku ya barki, duk kin bushe, kin zama kasusuwa, ba komai, saboda rowa ya riga ya kama shi. Eh, mun sani Allah subhanahu wataala yana saukar da mala'iku kullum guda biyu. Ɗayan yana addu'a ga wanda suke bayarwa, suke sadaka, Allah ya buɗa musu, Allah ya yalwata musu. Ɗayan kuma Allah ana ta addu'a Allah ya riƙe arzikin tunda ba sa bayarwa. Mun gane wannan, saboda haka mu kiyaye. Awa nawa ake lecture nan ne? Kar mu zo mu dame ku fa. Awa ɗaya, an kai awa ɗayan ko? Sa'an akwai low, ba mu kai awa ɗaya ba, mun zo nan past 9 ai. Akwai low esteem na. Sauran minti nawa? Okay, to. Sa akwai low esteem. Muna ganewa zai iya jawo matsalan anxiety da depression. Mutum yana gani yanzu kina yaro ne kina ganin shi, shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce mai hikima da ya ce duk wanda ya taimaka wa maraya, duk wanda ya taimaka wa maraya su shiga aljanna da shi, kamata yi amfani da wa'annan yatsu guda biyu. Muna ganewa wannan yana sa wa yara low esteem, yana sa mutuncin su yayi ƙasa. Yana gani yana zaune, baban shi da suna cin nama, su ci kaza, su ci gashi ƙarami, sai kawai yana zaune gan yara kawai sun sa kaya, baban su ya ɗauke su a moto an fita unguwa karkab, a kasa haɗa kayan marayu. In aka ce ki kawo sadakan maraya, ke baki da garanti, baki sanya naki yaran za su kare ba. Sai ki je ki ɗauko wani yagaggen riga, wani yagaggen riga, sai ki kawo kawai sai ki mika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ki mika, ana yin ɗauka ma daga cikin buhun ma da za a ba, sai ki ce kas, wannan ne sadaka? Ke yanzu wannan ne sadaka? In an baki wannan zaki karɓa? Ba za mu yi ba. Ƴaƴan uwa ba mu riƙe ba. Ƴaƴan mu ma muna zaune, kina zaune, shi baban yana zaune, ya ɗauka yana ma uwar ne mugunta da ƴaƴan mugunta. Sai ki ce ni na ba da kuɗin makaranta, ni na ba, yana zazzara ido kamar za a yi dambe. Ƴaƴanka ka haife su, ƴaƴan da ba za ka yi kula da su ba. Wannan yana da cikin abin da yake sa wasu yara, kun ga wannan sara sukan da kuke gani, kun ga ƴan sara sukan nan, wallahi majority zuciyarsu ya riga ya gama mutuwa ne. Zuciyarsu ya mutu ne tun suna ƙarami. An yi ta aure auren, an haifa an zuba, kana da yara 20, 25 da ciki da falo. Ke kin ga wannan akwai gaskiya a ciki? Da ciki da falo, gidan haya, duk yaran ku sun dame mutane. Su shiga nan su kwana, su shiga nan, ba ka iya. In ka fita daga gida ka kudu, ka gudu, sai dai ka dawo da daddare kamar tsohon barawo.
Kuma ka dawo ka ce 'ya'ya sun cuce ka, ai kai koya musu lalacewa. So za su nemi abinci su ci ba over group. So abincin kowane iri, akwai satar da yaro in aka kama shi, kai kowa ma in dai sata na yunwa ne, akwai wanda ba a ce sata ne. Yunwa ba abin da baya yi. Tunda a yunwa, a rashi, aka ce in ba a samu ba a ci mushe kam. Kin san dai yunwa yunwa ne. Mun gane wannan? Yunwa yunwa ne. So a yi ta tara yara, yara su zo. Ga mu nan, in za a yi zaɓe ana jiran kasan Arewa, ana jiran kasan Arewa. Kasan Arewa is the most largest, amma ga mu na yaran mu ga su nan makaranta sun ki, saboda mun haifi abin da ba za mu iya biya musu kuɗin makaranta ba. Mun haifi 'ya'yan da ba za mu iya musu tarbiyya ba. Mun haifi 'ya'yan da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe musu ba. Kin go in kika yi magana sai ce kina a cikin na faɗa na sake na faɗa. Duk sunnan da ɗa namiji ya fi so shine ƙara aure. Ta ga yawwa, maza an taɓo ku. Eh, yawwa, yanzu mun zo wurin. Ah. Eh, malam, kana kallon su kuwa? An zo wurin ko? An zo wurin. That's just the plain truth. Aure sunan shi sunna, abin da yake cikin auren kuma farilla. So da za mu gyara wannan. Ke yanzu a matsayin ki na uwa kina zaune, ƴaƴan ki, jikokin ki ba suna nan ba lura da su ba, wai sai ki ce wai ta bata miki rai, wai je ka karo aure. Ke ma baki ci mai kyau kin koshi ba, ba sabulu ba omo, ke uwar ma baki huta ba, ciwo baya iya kai ki asibiti, kin ɗauka kin kuntata mata ne, kin kuntata wa kanki ne baba. Wallahi kin kuntata wa kanki ne baba. Ke kina ganin wannan shine mafita? Na san matan da ta ce mun suna da yara 12 a ɗaki ɗaya, gidan haya, duk yaran ta suke, yaran su 12 amma ɗakin su ɗaya. Da Allah ya hore masa ya samu wani aiki, sai ya gina two bedroom. Wallahi kun samu mamaki, a two bedroom sai zo ya same ta, sai ya ce mata wallahi ta yi haƙuri, da inda ya je aiki ne aka bashi aiki, baban yarinya ya ce zai bashi, shine ya gina wannan. Ita ba ta yi kalan two bedroom ba. Matan burge ni da ta yi, har gobe na faɗa, burge ni da ta yi. Sai ya ta ce masa ba komai, ai kowa da arzikinsa, ba komai, wallahi kowa da arzikinsa. Ta laluba ta ɗauki key ɗin gida, ta tafi gidan, ta bude, ta tattara kayan ta, ta ta sa gida, ta ce ko sakana kai na ci wannan gidan. Ta ce zan je to the last da ni da kai akan gidan nan. Ba ta yi daidai ba? Ƙungiyar ta yi daidai? Wallahi ta yi daidai. Shekarar shekaru yara 10, to haka ake yi. Muna gane wannan? Abu na biyu da nake so in gaya mana da zai taimaka mana mu boosting esteem ɗinmu. Muna ganewa? Mata magabata sun yi sana'a, sun nema kuɗi. Tarihin Musulunci ba zai taɓa cika ba babu Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Ba zai taɓa cika ba in dai ana magana mata magabata wanda suka nema kuɗi, ba zai taɓa cika ba babu Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Ta nema kuɗi. Ke yanzu da kike zaune, ta ba dan komai ku ga kuɗin da ta nema, Musulunci ta yi wa aiki. Ke ba kya son aljanna? Ni ba na son aljanna? Yaran mu suna zaune, ba za mu koya musu wani sana'an da za a yi a gida ba? Ba za mu koya musu ba? Ke kullum sai dai ki zauna kawai, kina nan kawai. A'a, ai aure ba business ba ne, aure ibada ce, ba business bace aure. Kuma ki rubuta ki aje, a society da muke ciki, halin da muke ciki, kowa yanzu yana buƙatar taimako. Yanayin da ya zo to that level, yarinyar ki ta iya ko da gyaɗa ne ta iya gida, kin taimake ta, miji zai ƙara son ta. Idan kika lura, za a zo a jibge mata da damuwa, a barki da damuwanki kanki kaman kwarkwata. Goge baki ma baki iya yi, sai dai da me sunan shi, da gawayi. Wallahi my dear, sai dai sai da gawayi. Sai kuma ya je ya damu mutane ya ce tana mishi wari, ba shi da kuɗin sabulu. Amma ko ba komi kika nema sana'ar da zaki samu sabulu, ki samu omo, ki iya sadaka, maman shi ta zo ki bata, dangi su zo su basa, at least kin samu wanda zaki bata ko pure water ne. Wallahi kin taimaki kanki, wallahi kin taimaki. Kuma kar ki ɗauka mijinki yana haka ki ɗauka zaki samu haka ne. Haka ne, kowa yana buƙatar ba kwa ganin in suka jibga ki sai su je su dan samu wata mai kuɗi, wata yar dumaduman bazawara, eh, ta dan kun ga yan agaji suna dariya, yan dumaduma, sai tare a wurin ana ta bashi kaji, ya ta masa soyayya. In an ce miki mijinki ne kika leka shi dan dole ba ki yadda ba. Ya zama Romeo and Juliet and Juliet, Romeo and Juliet, ko me ake faɗa? Ya canza, ya zama baban soyayya saboda kwaɗayi. Kwaɗayi Allah, saboda kwaɗayi ya canza kwata-kwata saboda kwaɗayi. Ke kwa kin ce ba za ki nema ba, sai ki ji mata ta zo ta ce wallahi talauci ne yasa na yi zina. A ina? A ina? A ina? Dama zinan da yake burge ki. Ke yanzu talauci ya zai baki sha'awan zina? In talaucin na gaske ne, ina kike da sha'awa? In dai talauci na gaske ne, na rantse miki da Allah baki da sha'awa. To dama dai mazinaciyar ce, Allah ya rufa asiri. Yawwa, kar ki mana wani wayo, ki mana wani waye waye. Muna ganewa? Sa'annan akwai yanayi na yaranta. Watan a lokacin yaranta, kamar yadda na fara faɗa, talaucin yaranta yana iya taɓa ƙwaƙwalwa.
Muna ganewa? Rashin zaman lafiyan iyalai yana iya zama wannan irin rashin faɗan da ake tsakanin mata da miji da iyalan nan ana yana taɓa kwakwalwar yara. Sai ki ga yaro ya tsani ubansa. Muna ganewa? Sai ya tsani mahaifinsa. Mun gane? Ya tashi, ina so in muku misali da 'yan sara sukan nan, an tashi a irin wannan yanayin, an wayi gari yanzu sun zo zuciya riga ya mutu. Idan ba haka ba za su kashe mutum. Ki ga mutane da suke yanka mutane, kin san dai ba lafiya ba. Mutum ne irin ka wanda yake da features irin ka, kuma a zuwa ce an yanka shi, kun san ba lafiya ba. Mun gane irin wannan? Idan da suka fito yanzu a gwamnatin da muke da shi, muna da yara wallahi matasa wanda idan aka sa su makanikanci ko aka sa su ɗinki ko aka sa su waye, aka baza su, aka buɗe wani factory, wallahi za su yi abin kirki. Mun gane wannan? Amma ba za a bar su su yi wannan abin kirkin ba. Menene? Sai a bar su. Idan an zo sai a zama da su kuma 'yan bangan siyasa. Ba ka ake yi ba? Sai a zama da su kuma 'yan bangan siyasa, su je sai a sayi ƙwaya ƙwaya. Yaran su fana Turai suna karatu. Kin ga irin mutuwan zuciyar namu ko? Yaran su bana Turai suna karatu, su a can an kai su. Ke kuma da zaki kawo takarda ki ce eh gashi a nema maka makaranta, ba za a nema ba. Amma dai in za a sha ƙwaya a yi bangan siyasa, za a ba mu 'ya'yanmu kuma su sha ƙwaya. Is it not high time mu yi amfani da kwakwalwarmu? Yaushe za ka zo ɗanki babba da ya kamata a buɗa mashi gona ya yi? Iyayenmu na da ai ba haka suke yi ba. Yaro kafin ya yi aure ma ana gwada shi, a bashi kaza, a bashi akuya, a bashi rago, in Allah ya hore a bashi saniya. Majority yara, ku tambayi iyayenmu, majority da hannunsu suka yi ginin da suka shiga. Fili ne babanka zai baka, ka je ka yi foundation, ka yi komai, a je a yi gini. Saboda haka zaki gansu da zuciya. Baba lokacin da yake da yara 40 na wannan da ake ba, zaki gansu a gona, shine mai kuɗin unguwan. Saboda yara an koya musu dogaro da kai. Amma yanzu yana zaune a bakin titi sai ƙirga motoci. Eh, idan na yi kuɗi kullum, idan na yi, yaushe za ka yi? A gindin bishiya kana ƙirga Ferrari, eh, Lamborghini a gindin bishiya. Tsakanin da Allah kuma kina baba ta ɗauki ruwa tana ɗebo ruwa tana kai gida, yana zaune a wurin yana hamma gindin bishiya, yana ƙirga gidan da za su shiga da daddare. Dan lalacewa ya yi sata kuma ya kawo, uwa kin karɓa kin ɓoye, ranar yaron ki ya zama mai kirki. Ai ɗa ba masa haka. Duk lokacin da aka ce ɗanki yana da matsala, ki taimaki al'umma, ki taimaki kanki. Ki taimaki al'umma, ki taimaki kanki. Wannan irin ɓoye wanda muke shi yasa ƴaƴanmu suka, wannan ba soyayyan uwa bace. Wallahi ba soyayya bace. Ƴaƴanki su zama annoba a unguwa ba soyayya bace. Mun gane wannan? Sannan bambancin rashin samun abun taimakawa kai, wannan yanzu na gama faɗa, matsala ce, shi ma na taɓa ƙwaƙwalwa. Sannan bambanci tsakanin mental health ɗin da depression da kuma anxiety, abin da ake nufi da su a gurguje, shi mental health abu ne na ruhi, yadda jiki da kuma yanayi, yadda muke tunani, yadda muke ji da yadda muke gabatar da abubuwa, yadda muke managing stress da yadda kuma mu'amalar mu take gaba ɗaya, shine mental health. Duk abin da zai iya taɓa jikinki, ya taɓa yanayinki, ya taɓa wa, shine mental health. Mun gane? Da zai iya zame miki da dukkan, shine mental health. Mun gane wannan? Sannan in an ce depression, yanayi ne kuma shi wanda yake ci gaba da, ko mu ce mummunan yanayi. Shi depression ba mummunan yanayi ne wanda yake yawan sa ɓacin rai, mutum ya riƙa gani kamar ba shi da amfani, ya cire rai a komai. Wanda depression ya masa yawa zai taɓa masa rayuwarsa na yau da kullum, ko ya kama ƙazanta, rashin cin abinci, rashin barci da gajiya marasa ma'ana. Ba zai iya taka daga nan ba. Magana wannan a masa yana keɓe a ɗaki, ya zauna ba wanka, ba kaza, ba kaza, jiki duk yayi dotti, amma baya sani. Mun gane wannan? To mutumin da ya haka, babu azkar, babu komai, aljanu ba zai shige shi ba? Zai shiga ko ba zai shiga ba? 5 minutes to go. Zai shiga ko? Sannan sai anxiety. Anxiety yanayi ne na damuwa, na tsoro. Shi kuma idan anxiety ya kama, kiga mutum ya fiye tsoro, za ta shiga bayan gida tana neman wanda zai raka ta bayan gida. Anxiety kenan. Komai abu kaɗan zaki ga ta razana, wani irin razana. Muna ganewa? Kullum na tunani ma da ya so ya kama ni, saboda lokacin da aka yi bombing Central Market ɗin nan, da aka yi bombing Central Market ba, sai da na zo ba na son jin rediyo. Idan har na ji labari kawai zan fara fidgeting. Mun gane? To ire-iren haka akwai abin da yake iya sa shi. Tsoro ne marasa adadi, tsoro. Wani lokacin zaki tsaya ki ga mutum ya danna ihu. To irin wayannan mazan mu ba su sani ba, ba a karantar da su ba, mu ba mu sani ba. Haka ƴaƴan mu za mu shiga damuwa ba mu sani ba. Haka at the end of it akwai masu hauka da yawa wanda ba hauka ba ne suke yi. Irin wayannan matsalolin ne kuma da ya kamata a taimake su a society, ba a taimake su ba. Mun gane wannan? Sannan sai akwai shi mun yi magana ko sai anxiety. To anxiety shine tsoron. Sannan kariya, ya za a kare mutum daga, mu yi kariya daga irin wannan abun? Kariya na farko shine da yadda da Allah. Mu yadda da Allah shine mai yi, shine Ubangiji da ya isa, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Duk wanda ya yadda da Allah ya huta. To wannan shine. Sannan abu na biyu, kyautata ibada.
Kyautata ibada yana cikin abin da zai taimaka ma duk waɗannan cututtukan. An kira sallah, kin san me kike a sallah. Muna ganewa? Ba ki je zaki karanta Fatiha ba, baki iya ba, ban iya ba, sai mu je muna pis, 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 pis. Eh, masu sallan pis pis pis, ba Fatiha take karanta ba fa. Kin yi wa kanki. Baki makara ba, ki je makaranta ki koyi ilimi, ko Fatihan Allah ya taimake ki iya shi da kyau, ki kawo Fatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai kawo Fatiha ba shi da sallah. Duk wanda ba shi da bai yi Fatiha sallah ba, ba shi da sallah. Fatiha kuma ba garau garau Fatiha ba, Fatiha mai kyau ake nufi. Ki kawo Fatiha mai kyau ake nufi. Mun gane wannan? Sannan abu na uku shine mutum ya cire hasada a zuciya. Hasada mugun ciwo, yana cikin abin da yake kawo irin wannan. Kun san duk mai hasada baya bacci da daddare. Hasada wata abu ne mai kuna a rai. Hasada wata irin ciwo ne da yake raba ki da Allah. Domin mai hasada shi yake zuwa wurin bokaye. Duk masu hasada su suke zuwa wurin bokaye. Mun gane? Wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihirin nan, nawa aka bashi? Bayahude ne, Bayahude ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya dame su, da'awan shi ya dame su. Muna gane? Ya dame su, suka je aka mishi asiri da gashin kanshi. An ce karki yadda gashi ki don kazantan ki, part ɗinki ma zubar da shi ki mijini ki zubar. An je bakin hanya inda masallatai suke, saboda tsabaragen mun manta cewa addinin mu ma tsafta ce. Mun manta wannan. Saboda kin je bayan gidan mutane ba naki ba, sai ki yadda part, ki yadda wani kazamar banza, kazamar wofi. Tana magana da mutum baki na wari. Wannan ma wai sai an gaya miki. Kafa duk ya fashe kamar za a sa kwabo. Zani kina zaune da ita, kina jin tsami na tashi, zaki amai. Ki magana ta ce ki rena mata wayo. Za a zo masallaci tahajjud, kin zo mana da zanin nika. Jiki na tsami yana wari. Mutane suna darewa, kin ce ba su gyara sahu ba. Baki san mala'iku ba sa son wari ba? Dan adam da yake miki haka, mala'iku za su yi. Su ne masu karɓan sallan ai. Kin zo tahajjud da dotti. To dattin ma in ya yawa ciwo ne. Ba kwa gani wasu mutane kika zo gidansu suna binki da tsuntsiya? Malam fa ya sa ido. Mun gane? Sannan a karatun Qur'ani, duk abin da kika sani ki riƙa yawaita karatun Qur'ani, magani ne. Mu riƙa sa Bakara a cikin gida. Muna ganewa? Mu sa Bakara a cikin gida, kuma ki dogara da abin da kike ci. Wannan irin fita barkatai da muke na yaran mu, gashi a buɗe, waye waye nan, mu kula. Addu'an bayan gida mu koya wa yaran mu, addu'an fita, addu'an shiga gida. Mu koya ma wa'annan yaran mu aurat lokacin sirri su iya sallama za su shiga gida. Ba wuce ne kawai zai miki sallama in ya zo sai salama da sallaman da shiga miki daki gaba ɗaya. Wai shi ne aka zo a musulunci an ce ki sallama su uku, in ba amsa miki juya mana. Duk wannan ba mu sani. Sai ce wallahi tana da wulakanci, kai ta sallama kina doka musu gida. Gidanta ne fa, ba naki ba ne. Kuma tana da privacy. Mu ne ba mu san privacy ba a rayuwa. Sam ba mu san abin da ake kira privacy ba. Sai a ce wai ana musulunci ne ba mu privacy. So privacy is important. Komi sai mun yi gulma kuma mu ce muna so mu gyara, ta ina za mu gyara? Wallahi bayan Allah mu riƙe Allah. Abin da ya rage mana kwanakin Ramadan mu mai da hankali. A ƙarshen ƙarshe malam ya tsaya mun akai, ku yi haƙuri. Muna gane? A bani na minti 2 malam. Na abin da nake so in ja mana hankali a kai shine Idi. Ba za ki zo ki zauna ki kashe wata ɗaya, ki zo ranar Idi ki zo ki zubar ba. Wani saurayi, wani gaja-gaja yana jiran ki a titi, ki je ki zubar da shi ba. Ke yanzu baki san cewa Ramadana yana sharan sauran watannin ba ne? Kin roki Allah subhanahu wataala ya sa kina cikin yantattun bayin da ya yi alƙawarin yantar da su a cikin watan Ramadan. An zo kuma at the end of the day, rana ɗaya kina nema ki zubar. Ki je ki ɗinki da ba na musulunci ba, ki ɗebi tsirara ki kama hanya, ki ɗebi turare ki fece, kina ɗaga wa mutane hankali a hanya. Ki fece, ki je masallaci, yan agaji na cewa a gyara a Idi, kina musu rashin kunya. Wannan shine tarbiyyar Ramadan ɗin? Ziyaran da aka ce a yi, a yi, ki ƙarya a gida, ki tafi ziyaran yan iska. A ranan ki dawo kuma ki je a baki ƙwaya ki sha, ki je ki kwaɗayi. A ranan a dawo kuma a je a yi lalata da ke. Ke wannan kin ji kunyan Allah, kin ji tsoron Allah? Ke baki san opportunity kika samu har Allah ya nuna mana wannan Ramadan ba, ba opportunity ba ne? Ke baki san mutuwa na jiran ki ba, yana jira na ba? Ba mu san wannan ba? To don girman Allah mu zamanto masu tarbiyya. In dai da gaske ne kun ce yana damun ku, yana zan dawo, zan zawo Sabon Ƙaura. Me sunan Sabon Ƙaura? Da ikon Allah, insha Allah zan dawo garin nan, kuma zan zo in gani ga malam nan, za mu ajiye record mu gani matan sun gyaru. Su ne ai ba su mai masu karanta da ku ba. Mu gani kun gyaru ko ba ku gyaru, mu gani darasin yayi ko bai yi ba, mu ga me zaki gyara. Mata ta zamanto mai kaskanta da kanta da ikon Allah. Kina roƙon miji in kin yi abu, kuma roƙo na faɗa ba fa za ki dinga roƙon la saboda to kai haƙuri, ba fa haka ake roƙon miji ba. Gwara ki sani wai kin je wai lallai kam Allah da ya baka haƙuri, Allah da ya baka, baka ake ba fa. Ai yana ganin fuskan ki ya san you are remorseful. Yallaɓai ya juya baya, Ki bi wurin kafan shi. Yallaɓai, abin nan ya baka haushi, kai haƙuri, ina magana da Allah. Ke ki ƙyale ni, ki zuba hawaye. Dan Allah kai haƙuri ka yafe mu. Ai ba zan iya bacci ba in baka yafe mun ba. Dan Allah kai haƙuri. Shi ma yana jin abin kamar ana watsa mishi ruwan sanyin kankara. Yana ji ana watsa. Kin yi wani murya na musamman kina roƙonsa. Yana ji cewa eh, matarsa ce, yana jin nutsuwa a jikinsa. Yana ji eh, ya auri mata. Wallahi da ikon Allah, Allah kuma sai ya karɓa. Sai ki ji ya zama sanyi kamar ba shine masifaffen mijin nan ba. A je a kawo ruwa ba. Ki zo ki bashi, kin dan shafa kwalliyanki, kin fito, kin gyara ɗaki haka kawai, kin dan siya masa slippers a dan business ɗinki na gyaɗa, kin dan kawo. Hanyoyin ba da haƙuri da yawa. Ai kina dariya, ba za ki siya masa ba? Ai ba za ki siya ba, rowa ya miki kanta ko? Ki siya masa. Mun gane wannan? Ki dan siya masa, ki kawo ki bashi. Muna ganewa? Ki dan taimake shi haka kawai. In kin gaya kin san yana son maman shi sosai, ki dan dafa abinci mai kyau ki kaiwa mama. Mama ta ce, "Allah miki albarka, ya zo." Ce kai da zan furera ma ta zo, wallahi ta kawo mun abinci kaza kaza. Baba na murna, wannan murna sai haɗa miki grade. Kin bi wannan. Muna ganewa? Ya ji kawai yana ji ya aure mata. Ya dawo a kafan shi yayi da kin dan cire mishi takalmi, kin aje, kin gyara masa kaya. Ya dawo, kin dan wanke masa kayansa, kin aje. Ba za mu yi ba. Ke bar faɗa miki, wallahi mijinki nan da kika rena ya fi komai. Wallahi leman auren nan da kike ganin kin rena, na rantse miki da Allah sai an kore ki gida ki ga abu, sai ki ga auren da kika rena ashe gata ne. Wannan auren da kika rena, da yawa suna gefe suna neman su samu irin wannan auren, ba samu ba. Ke miji wasa ne? Ni dai bana wasa da miji da Allah, duk wanda ya sani zai gaya miki. Allah da gaske nake, ba wasa ba, duk wanda ya sani zai gaya ni bana wasa da mijina. Domin ina ta roƙon Allah, Allah ya sa mijina ya zame min hanyar shiga aljanna. Wallahi ina roƙon Allah, saboda ko ba komai ya sa mun wannan tuta da mutunci da kima. Duk inda na wuce za a ce matar aure ce. Wallahi duk inda na wuce, kun san aure yana da wuri, ba za a iya wulaƙanta ki ba matuƙar duk kankantan ki in aka ce matar aure ce. Iyayenmu na da me yasa suke auren buta? Saboda abin ne su da mutunci. Amma ke kin zo kina wulaƙanta miji. Dan Allah mu gyara. Mun sani ko idan addu'an mu, Allah na karɓan addu'an mata. Mu yi wa mazajen mu addu'an alkhairi. Kar ki zo kina mummunan addu'a. Kullum ina faɗa, kin zage shi, kin ce matsiyaci, tsinanne, tsiya ya bi shi saboda harshen ki ya kama shi. An zo ya zo ya ɗauko tsiya, ya zo ya mu'amalar aure da ke, an haifar tsinannen ɗa. Ba bakin mu ba ne yake ja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana, kufu alaika hadha, mu riƙe harce wallahi. Muna ganewa? Mu ji tsoron Allah. Muna roƙon maza su ma Allah ya ƙara musu haƙuri da mu. Allah Ubangiji ya buɗa musu, ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, sha da mu halal, da masu sura na halal. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Ba ma ja da maza, mutanen mu ne, haka muke haƙuri da juna. Allah ya musu albarka. Da wanda nake ta to bismillah, social network.
Wata baiwar Allah ta rubuto kan maganar da kika yi.
Na'am. Na'am.
So da Allah wani shawari wai zaki ba ta dangane da tsangwama da hantara da take samu daga wajen iyayenta da 'yan uwanta?
So tarin yawa akwai abin da muke idan kamar an dame ki da tsangwama da hantara. Farko abin da nake cewa, ki nemi kusanci da Ubangiji. Wani lokacin masifa yana samun mu ko mun taɓa Allah ne, kuma ba mu san mun taɓa Allah ba. Wallahi so tarin yawa in kika ga masifa yana damun ki, wallahi kin taɓa Allah ne. Sai Allah ya haɗa ki da mutanen da kike mu'amala da su, sai ki ga hantara. Amma da farko ta yawaita istighfari, ta yawaita istighfar, ta bincike rayuwarta, me take yi wa daidai wa Allah, me take ba daidai ba. Wanda take daidai ta ƙara, wanda take da kuskure ta yi ƙoƙari ta kau daga wannan kuskuren. Sa'an nan ta yi musu addu'a na alkhairi, ta sa su addu'a, ta nemo yaddan Allah cin al'amarin su. Muna ganewa? Ta nema yadda Allah. Duk duniya da duk muguntan iyayenki baki san ki canza su ba, amma kuma Allah shine muqallibul qulub, Allah shine mai canza zukatan bayinsa. Idan muka yi wannan, so tarin yawa ba ma yadda mu ba wa kanmu laifi ne. Shine zaki ga yarinya wai ta gudu ta bar gida. Ta gyara, ta ji tsoron Allah, ta gyara relationship ɗinta da Allah, ta nan kuma ta yawaita istighfari, sa'an nan ta yi haƙuri da zamantakewa. Muna ganewa? Duk inda kika samu kanki, ki zamanto kin sa haƙuri a rayuwa. Rayuwa, Bahaushe yana cewa haƙuri shine gishirin zaman duniya. Matukar kina da haƙuri, zaki iya zama da kowa. Mun gane wannan? Kuma wannan watakila shine jarabawanta, bata sani ba. Kowa da irin jarabawan shi. Allah yana cewa innamal yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba wa masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa ba. Mun gane wannan? Shine shawarata. Kuma da ikon Allah in ta dage ta bi, wallahi insha Allah za ta samu mafita da ikon Allah. Allah ya samu dace.
Malama, shin hadisi ne wai ko kuma ya inganta daga manzon Allah cewa idan an ci kifi ba a shan nono?
Wallahi medically dai an ce ba hadisi ba ne. An ce haka ne ko malam? Ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne. Yawa ga malam, Allah ya taimake ni, akwai malam. Ba hadisi ba ne.
Mun gane ko ba? Amma dai ni ban san da suka samu wannan abu ba. Ana ta cewa hadisi, hadisi, amma dai ban sani ko medically, ban sani ba ko medical yana da wani effect ne, I don't know. Amma dai gaskiya ba hadisi ba ne, wallahu ta'ala alam.
Sai masu neman shawarwari akan ciwon sanyi da yake damun su mata ga su nan da
Eh, to nan ma ko muna ganewa ciwon sanyi ya da mutane ne za a hada, to shikenan.
Wannan ta ce da Allah yi wa mata wa'azi, da yawa sun daina jin karatun Qur'ani, sai dai su ji littafin Hausa.
Allah ya miki albarka. Wanda ta rubuto tambayar nan, Allah ya saka mata da alkhairi. Kun ji abin da na faɗa? Yanzu kun ga mun yi darasi akan mental health. Ke wannan kin san kai kwakwalwanki na da matsala. Ga hanyar aljanna kin kamo hanyar kaya, zaki je jahannama da kanki, zaki da kuɗin ki kike siyan jahannama. Ana Ramadan, ba na faɗa muku ba, sai ki koma kallon TV. Ɗazu na faɗa ai, sai ki koma kina kalla kallon Hausa film, kina karanta dan tsabaragen araba mu da Allah. Takardar ma yanzu an ga yana da wahala, sai aka mai da shi, aka yi recording, aka mai da shi ko sai ki danna shi a kunne. Sai Faisal ya zo riri, sai ya rungume ta. Da Faisal ya yi kawai sai idon ta ya kakara da soyayya. Ke wannan lafiya ne? Ke wannan lafiya ne? Bayar Allah, ki je ki kuma a zo a aure da ke ki kasa in display soyayya. Kina nan, uwa tana nan kullum tana jin wannan labarin na ƙarya, kuma a gidanta ki je ki ga tana nan kamar
Har sa suke a kunnen su kawai saka a kan ɗan kwalin su sai su riƙe.
Ni da na gani, na taɓa yin wata yarinya mai aiki ta mun haka ai. Wayanta ina jin sai da ta yi aure na bata. Ni abin ya dame ni, in tana sai ta sa wani abu haka sai ta ɗaure. Gigigi ta yi nan gigi, ni ka nace ba ni mu ji wannan abu da ke karatu ke ji ne. Na ji nace me wannan? Me wannan kuma? Ai na karɓa. An kawo ta gidana, bana manta ba ta iya karatu ba. Ta tafi gidana ta haddace wannan hamsuna hadis ɗan ƙananan, sai da ta haddace tas ta tafi aure. Ko ba komai na gode wa Allah na yi wannan riban. Yau in ka gani ta riƙe ni kaman uwa, kaman ni ne na yi naƙudanta. Alhamdulillah, wallahi na gode Allah. Ta san cewa yau rayuwa ya canza. Yau rayuwa ya canza, ta sani. Amma ke yanzu da lafiyar ki, ga malamai a nan gurin, ana ki zo ki ɗauka wannan, ki zauna karatun Qur'ani, bara mu sa shi a gida. Me yasa aljanu ba za su bi mu ba? Me yasa gidan da mu bare ke? Kin san wannan in masifa ta shiga gidanki, wallahi da kyar za ta fita. Na rantse miki da Allah, kin kulla da aljanu, kin kulla da masifa. Ke sallan ki bai yi kyau ba, kina Allah ki je ki ji rediyon ƙarya. Gashi nan yanzu Yahudu da Nasara ba su ban mu ba, an danna mana series. Ko Hausa film ɗin da muke kallo, ki zauna ki duba ki gani, Monday akwai series daban, Tuesday akwai daban, Wednesday akwai daban, Thursday akwai daban, Friday akwai daban, Saturday, Sunday, kowane rana akwai. Ba za a miki ba sai dab da magariba da zaki zauna ki fuskanci Ubangiji, zaki azkar, ko da yamma zaki azkar, sai ki ga an danna miki wai kina kanan series. Shi da na ba da labari da yanzu zaki zauna, sai zaki zauna kina irin wannan maganganun, don Allah ai masifa ce. Kin san daɗin abu? Daɗin abu gobe saurin zuwa ne da shi. Kabarinki daban, nawa daban. Idan kin gyara, kin gyara wa kanki. In mun bata, mun bata wa kanmu. Ki sani cewa Allah ba zalimin sarki ba ne, sai wanda ya zalunci kansu wallahi. Muna gani Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ko ba ka ba ne? Ya ku mutane, muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku gari daban-daban, yare daban-daban don ku fahimci juna. Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Kar ki ɗauka kuɗin ki ko isan ki ko kyanki, kyan ma ina yake? Kina fama da wuya sai ka ce lema. Ke baki cikin koshi ba, ni ban ci na koshi ba. Baki riƙe Allah ba kuma. Ki zo haka a wutu, ki mutu ba kira nan ba kira can. Ai akwai tashin hankali. Allah ya shirye mu, ya ganar da mu. Mu daina bata lokaci. Second ɗinki in kin sai is very important. In ya tafi ya tafi, baya dawowa. Lokaci in kika bata shi, idan ya tafi wallahi baya dawo. Dukkan mu da muke nan ba mu san ko za mu tashi a nan ba ko za mu mutu a nan, ba mu sani ba. So abin da muka samu na opportunity mu utilize ɗin shi, mu je.
Wannan ta ce idan mace ce ta buɗu, akwai wani iska da yake fitowa a gabanta idan ta tsuguna ko ta yi sujada. Wai karya alwala?
Na. Baya karya alwala. Shi baya karya alwala. Akwai abin da muke kira lactic acid a jikin mace. Wannan lactic acid da muke ga shine wannan farfarin abin, kullum na faɗa. Idan mace tana tsarki, so tarin yawa mata ba mu iya tsarki ba. Muna ganewa? Ke kin ɗauka in ana tsarki ana sa yatsa ne a kwakulo wannan fararen abubuwan. Fararen abubuwan nan shi yake riƙe al'auran mace. Su ne sojojin gaban mace da yake riƙe ta. Wannan wurin Allah subhanahu wataala shi ya halicce shi. Muna ganewa? Shi yasa ba a son cusa sushe a wurin. Idan cusa sushe bai zama na magani ba ko wanda zai taimake ki saboda wani larura wanda masani ya baki ba, to don't do it. Mun gane wannan? So wasu kuma za su ga kun ga wurin yana da tsafta, jini na wucewa ta wurin, maniyi na wucewa ta wurin, muna gane, fitsari na wucewa ta wurin. Wurin yana abin da ya fito waje shine datti, sai ki zuba ruwa ki tsaftace wurin. Wannan wurin abubuwa da yawa yana sa ya lalace. Tsakanin kwanta wurin yana da duhu.
Allah Subhanahu Wataala ya yi gashi a wurin yana da duhu. Sa'an a safan wata tana da ƙiba yana matse. Mun gane wannan? Shi yasa in baki zama mai tsafta kin gane wurin sai ki je yana wari. Mun gane wannan? Idan aka yi tsarki ba a san ana barin ruwa a wurin. Ki nemo handkerchief mai kyau a riƙa tsantsamewa. Na yi magana a riƙa samun ɗanyen man kwakwa, ɗanyen man kwakwa wanda bai hau wuta ba, a riƙa amfani da shi ana shafawa a wurin. Muna ganewa? A riƙa shafa shi ko zaitun a riƙa shafa shi a wurin. Na yi magana duk majalisin da na je, saboda matsala ce ta mata, idan aka yi askin wurin da hammata aka yi, a samo tumatiri ko a samo cucumber, muna ganewa, ko a samo lemun tsami ko a samo kaltufa. Kaltufa aka zuba, za a sa auduga a goggoge wurin in kin yi aski. Lemun tsami da tumatir in kika yanka shi yana dan zafi saboda akwai vitamin C a ciki, ku goggoga, ku goggoga. Ko kuma in kin gama haila ki samu miski, ba a ciki ake sa ba, a gefe gefe ake sawa, ki wanke wurin. Idan kika wanke wurin, muna ganewa, ba a wanke wurin da sabulu. Masu wanka, yana daga cikin abin da yake bata wurin ki wanke shi da sabulu. Wannan kumfa yana cikin abin da yake bata wurin. Kumfa mai lafiya, ki samu magariya, ki tafasa magariya, ki sa shi a gora. Ba tsarkin ibada ba, idan kika yi tsarkin ibada sai ki dan kantaro shi da ruwan dumi, ki wanwanke wurin, ki shafa man kwakwan ki, zaki ga wurin yana zaune lafiya. Sannan idan iskan yayi yawa, a samo habbatu sauda, a tafasa habbatu sauda. Idan aka tafasa habbatu sauda, ki sa zuma a ciki, ki dinga shan shi safe da yamma, kaman kofi ɗaya kina shan shi, zaki sha kamar zai kai na wata ɗaya. Mun gane wannan? Sai a samu ganyen darbejiya, gashi can ma kamar na kallon shi kamar akwai shi a Sabon Kaura ko. A samu ganyen neem, sai ki tafasa shi, sai ki tace shi, sai ki sa shi a bako haka, ki bar shi ta shan iska. Kika taba kika ji zafin ya miki daidai, sai ki shiga bayan gida da shi, ki zauna a ciki. Ruwan ki tabbatar da ya wuce kan cibiyanki, dattin da yake cikin mahaifa zai fita, sannan kuma wurin zai riƙa haɗewa. Pants ɗinki, ki nemo pants ɗin cotton. Duk kuɗin da kike nema kina yi ne don ki gyara kanki. Shi namiji ba shi da wani alƙawari. Ɗaya daga cikin babban alƙawarin shi kenan, kina da lafiya. Eh, ɗaya daga cikin babban alƙawarin shi. Duk yadda kika kai da kyau, idan ya san yayi asaran kuɗin shi a sadaki, to akwai matsala. Ba ai halitta ne dan adam yake. Muna gane? Ai yayi auren da ya samu nutsuwa ne. Muna ganewa? Yayi don ya samu nutsuwa. Kar ki ce ai haka ne, alƙawarin sa kenan guda ɗaya, kina da lafiya. Kin gane wannan? So idan kika zo kika samu wannan yanayi, ba ta kika zo aka samu irin yanayi like that, kika shiga wannan ruwan, muna ganewa, kin samu kin shiga wannan ruwan, sai ki fita. Ki fita, cotton din pants ɗinki na cotton ɗin nan zaki riƙa siya. In ki je ki daina siyan nylon, su polyester nan ki daina siya, ki siya wannan. Yaran mu ƙanana in sun dawo daga makaranta, dan Allah suna dawowa a kai su bayan gida, a sa ruwan dumi a yi musu tsarki. Dan jarin da jauran da kike da pants ɗinsa, a gyara musu pants mana. Wata daga lokacin take samun matsala har abada, wallahi ta samu matsala. Mun gane wannan? Kafa a daina zama ko ina kika sake, ke ki dinga sake duwawu kamar faranti, wrap ki sa nan wrap, ko ina sanyi kafan ki za wata wallahi in kika ji kika yadda take fitsari abin kunya. Mata, ni dai na sani kowa da irin halittar da Allah ya mata. Wallahi buƙata ce dan adam, bayan gida fitsari buƙata ce, amma ina roƙon Allah ya rufa min asiri, zan yi tafiya kar Allah ya tura min sai fita fitsari a bakin titi. Wallahi ina ta roƙon Allah sai in rasa yadda zan yi. Amma wata ba abin da ya dame, in ta buɗe zani ma zaki ga kominta ana gani a titi, ba ta da kunya. Wallahi ba ta da kunya. So wa'annan ya kamata a gyara. Ki zamanto kina yanka farcen ki saboda tsarki. In zaki tsarki ki yanke farcen ku ki gyara, a riƙa wanke. In baki da hand wash, akwai sabulu, akwai Omo, ko toka da kike abinci da shi, ki ɗebo toka ki ajiye a bayan gida, duka wanke hannu da shi. Toka zai taimake ki. Mun gane wannan? Kuma ɗaya daga cikin abin da yake sa mana ulcer, yake sa mana typhoid, ɗaya daga cikin abu shine rashin wanke hannu idan an fito bayan gida. Kwayan mun san daga bayan gida ne zuwa baki. Kika zo kika ci abinci a ciki, kwayan mun sani wani kwayan cuta ne a cikin ulcer yake cinye maka hanji. Yana da rai ai. Mun gane wannan? So mu riƙa wanke hannu, ana yanke farce, ana bin yara. Wani muka lura saboda kazantar mu typhoid ya yawa yanzu, ko ina ka je ulcer. Mun gane wannan? To wannan dai shine a taƙaice.
Wannan ta ce mutum ne yake da mata biyu.
Na'am.
Ɗaya matan daga gidan masu kuɗi ta fito.
To.
Ɗaya kuma daga gidan talakawa. Wai shin zai ciyar da kowa da abin da take ci ne na gidan?
Abin da Allah ya hore masa dai, tunda ta aure shi ta san shi talaka ne yayi. Eh, mun ga ta ce ina ma ke da kuɗin ciyar da ita daga gidan masu kuɗi. Ina adalci a nan ma? Tun da kika aure shi ai kin san kin aure wanda kika aura. Ke kina nufin kawai zai dinga baki shinkafa da kaza, wannan kuma yana ba ai wannan ɗan talaka ne ma take buƙatar shinkafa da kaza, wancan ta saba ai. Ita ma ta ɗan ci masara.
Wannan kuma ta ce
Mun gane dai ko abin da Allah ya hore mishi shi zai ciyar da matan shi, ya adalci a kai. Mun gane? Yayi ƙoƙari dai yayi adalci. Allah Ubangiji ya hore masa. Allah ya bashi iko ya kuma ke kare dinga gani wai wannan yar gidan masu kuɗi, a'a, Allah shi yake talaka, shi yake mai kuɗi. Allah ya zauna da mu lafiya.
Wannan matan da ta yi rayuwa da mazaje da yawa suka rasu.
Na?
Da wani aka tashi ranar kiyama?
To, abin da aka faɗa, an ce mijinka na ƙarshe, haka ne ko malam? Haka ne? Ga malam dai abin na tambayan malam. Kuna ji? Mijinka na ƙarshe, aka ce mijinka na ƙarshe shi za a tashi da shi a ranar gobe kiyama. Allah ya haɗa mana na kirki.
Wata tana buƙata ki mata bayani yadda za ta yi wankan gawa, don wasu sun yi hatsari yanzu kuma tana bincike.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tashin hankali kam. Wata tana buƙata a nuna mata yadda za a yi wankan gawa. Ita yar uwan masu gawan ne? To, wankan gawa dai, yadda ake wankan gawa, ana samun normally dai kamar mu ne da aka koya mana Saudi, a nan kuma na ga yawanci ba a yi. Idan akwai jini, ana neman abin da zai tara jinin, a tara jinin tukunna. Muna ganewa? Za a tara jinin saboda likafani. Mun gane? Idan mace ta rasu tana haila ko tana biki, ana nema ko wani abin da ake nema a sa mata don a tara jinin. Ba wai a bar mata jinin, da fatan kuna ji, ba wai a bar mata jinin ya dinga to ta ce accident aka yi. Mun gane? Idan matan wanda ta rasu tana wanka ne da ruwan zafi ko tana wanka da ruwan da ta saba wanka da shi, da shi za a mata. Muna ganewa? Ruwan da ta saba wanka da shi, in tana, ya kamata kowa ya san kowa. Idan tana wanka da warm water ne, warm water da take wanka da shi, da shi za a mata. In ruwan sanyi ne, da shi za a mata. In ruwan zafi ne, da shi za a mata. Mun gane wannan? Za a samu wuri mai tsafta, za a kwanta da ita a wuri mai tsafta. Normally nan yawanci ba ma samu, ba mu da inda ake wankan gawa nan. Ana sa ne akan abu mai tudu, saboda inda za a dinga juye mamaci a simplicity. Mun gane wannan? Idan aka zo, za a zo a yi tsarki. An fi son na kusa da kai wanda yake muharraminta ya yi tsarki. Misali, in mijinta ne zai iya, 'ya'yanta, waye waye, an fi son su za su mata tsarki. Za a yi tsarki in both side. Za a yi tsarki wuri mai kyau, a wanke sosai, a cire mata datti. Kuma za a zo a dan mammatsa ciki, saboda ni insha ba a sani ba, kar a zo a mata wanka a gama sai fitsari or something sai ya riƙa fita. So za a daddana, a daddana, a daddana, a daddana, a light one, ba dinga danna da ƙarfi, a dinga danna da ƙarfi ba, light light one za a dinga dannawa. A duba ba ta wurin bayan garinta, watakila akwai saura, sai a nemi tissue, a nemi waye waye, sai a cire. Mun gane wannan? Now za a yi ruwa, ana wanka da ruwa wanda za a yi sabulu. In an samu sabulu za a iya yi da shi. In an samu wanda, domin za a yi wanka ne, za a cire datti tukunna. Muna ganewa? Idan aka ci, za a cire datti, proper datti za a cire. Za a zo a mata alwala. Mun gane? Normal alwala, za a mata alwala. Idan aka mata alwala, ok, za a zo a yi wanka da magariya tukuna, yi magariya, sai a zo in aka cire wannan dattin already, za a zo a yi alwala. In aka zo aka mata alwala, za a yi alwala, a goge bakin, ba wai a dinga cuccusa cuccusa. Abin da ake nufi da an fi son masu hankali, masu sani ya kamata su yi wankan gawa. Mun gane wannan? Idan aka yi wannan wankan gawa aka yi, at the end of the day a ɗauke ta daga inda aka yi wankan gawa, a canza mata position, a canza mata position, sai kuma a sa a yi likafani. Mun gane wannan? A sa mata likafani. So wannan yawanci gaskiya wankan gawa fi son a koya shi practical.
Hatsari ne ma suka yi suka ƙone, ba a gane musulmi, ba a gane.
Hasbunallahu.
Motar ta kama da wuta. So ba a gane musulmi, ba a gane wanda ba musulmi.
To, wannan ai yawanci na kamar mass burial ake, malam, ko ba? Kamar mass burial, ba a gane gawan ai. So kamar mass burial ake yi, sai kawai a kira, za a kira kiristoci, a kira musulmai. Yawanci na ga haka suke. Haka ne, malam?
Idan musulmi da Kirista suka yi hatsari ta yadda ba za a ware musulmi
da kirista ba, yawwa.
Za a tara su gaba ɗaya.
Yawwa, mass burial.
A musu sallah. Kuma gaba ɗaya sai a je a binne su a makabartan musulmi, ba a makabartan Kirista.
In dai musulmai ne duka.
In musulmai da Kirista.
Da, okay, in dai mix ne.
Kuma ba za a iya ganewa ba.
Ba, okay, musulmi ne kawai taking position.
Eh, musulmi za a binne su a makabartan musulmi kuma za a musu sallah. Tunda ba za a iya ware musulmi da Kirista ba, wani yanayin da zai sa a ɗauki musulmi a kai shi makabartan.
Eh, ba za ka yi su. Kun gane? Kun ji? Kun ji abin da malam ya ce? Yanzu da suka ƙone gaba ɗaya, da suka ƙone gaba ɗaya, ana mass burial ko mass burial, za a ɗebe su gabaki ɗaya, amma inda za a kai su shine makabartar musulmai dukkansu, tunda ba a ganewa wannan wannan ne. Mun gane wannan? Musulmi ne kuma zai musu sallah dukkansu. Wallahu ta'ala alam. Shikenan ko?
Sai jawabai da
Wani jawabai, wasu za su yi jawabai ku? To shikenan. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, Allah ya sa mu yi na tsoron Allah. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya karɓa ibadun mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayyan aladan. Wanda muka yi kuskure ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Da wanda nake cewa fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.